بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin, wanda ya dace da 4 da wata na ko biyar ne, 4 da watan Jumadal Akhira, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 17 da wata na 12 miladiya 2023 dan tarihi ya inganta. Ci gaba da zaman mu na daura zango na biyu a wannan zama na 11 a wannan rana ta huɗu da yardar Allah subhanahu wataala, kuma rana ta ƙarshe wanda za mu tashi babu la yaqulu abdi wa amati. Haka ne nan za mu tashi. Jiya mun rihi bayani akan babu qawli Allahumma ighfir li in shi'ta. Malaci babu la yaqulu abdi wa amati, babi wanda ya zo ya karantar da mu hani akan cewa mutun ya cewa babansa abdi ko kuma bai wasa ya ce amati. Kalmar abdu kalma ce ta ubudiyya, to yayi itlaqin ta da wanda yake bawansa. Malaci ba a fada. Zamu zo mu ga me dalilin malam. Fi sahih an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, tabbas ma'aikin Allah ya ce, la yaqulu ahdukum, ayanku kad ya ce ku kaddayanku ya fada ya ce at'im rabbaka, ka ciyar da ubangijinka. Yace wa bawansa ka ciyar da ubangijinka, wa waddi rabbaka, ko kuma ka kawo ruwan arwalla wa ubangijinka. Ya ga ce ar-rabbu ana nihin mai gida, kana ɗaukar rabb shugaba, kamar da ya zo a cikin tarihin annabi Yusuf a cikin sautu Yusuf, yayi ana istilahin rabb da wanda yake ba mahalici ba. Kalmar rabb tana ɗaukar Allah kuma tana ɗaukar wani Allah. Ina fatar mun fahimta. Innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Masha Allah. Malike cewa to ba a fadan haka kace ka kawo ubangijinka mai gida, kana nihin mai gida. Kalmar ana ya ce rabbul bait. Ka zo gidanka ka kwankwasa, matarka ta tambaya man bil bab, waye a bakin ƙofa, kace rabbul bait, mai gida ne. Wannan kalmar ta halitta a musulunci, sai dai bawan da kake yake ƙarƙashin ka, to ba za ka ce abdi bawana ba, ba za ka faɗa ba. Ka ce ta'ali ya abdi, zo ya kai abdi, ba za ka faɗi wannan ba. Ina fatan mun fahimta. Wal yaqul sayyidi, sai dai ya ce sayyidi mai gidana, wa maulaya kuma uga. Wala yaqul ahadukum abdi wa amati, kada yanku ya ce bawana ko kuma baiwata. Wal yaqul, ya ce fataya, yaron gidana, wa fatati, da kuma yariyar gidana, yar aiki na, wa gulami, da memin hidima. Ba za ka ci, saboda in ka ce abdi to kamar akwai wani abu na alakar babin da tauhidi, kamar ubudiyar bautar, wanda bai sani ba zai iya shu'urin cewa ana nihin ubangiji ne baki ɗaya. Sai zamanto saboda saddo zariya a taushe hanya ta yin shirka, sai aka kawo wannan a cikin tauhidi. Mala ya ce fihi masail: annahyu an qawli abdi wa amati, an hana game da cewa abdi ko kuma amati, kace bawa na ko baiwata. La yaqulu al-abdu, shi kuma bawon ba zai ce ba rabbi mai gidana. Wala yaqulu lahu, ko mai gidan ba zai ce da shi ba at'im rabbaka, kawo abinci da mai gidanka. Ba zai faɗi wannan ba da larabci. Da larabci haka za a karanta, amma da Hausa kuma ba illa. الثالثة na uku, ta'limul awwal qawl fataya wa fatati wa gulami. Shine abin da musulunci ya karantar a nan, shine za ba lahi aka ce fataya, kace yarin gidana, Wa fatati, yar aikin gidana, wa gulami, da kuma yaro na, ba laifi. Ta'limu thani, karantarwa ta biyu kuma kana kace sayyidi wa maulaya, oga ko mai gida, duk ya halitta. Al-khamisa at-tanbihu lil muradi wa huwa tahqiqu at-tauhid hatta fi alfaz. Malati at-tanbihu lil murad, ana nabbaha, ana falkar da mutane ne game da manufa. Wa huwa tahqiqu at-tauhid hatta fil alfaz, shine tabbatar da tauhidi hatta cikin lafuzza. Saboda kalmar in kace abdi, to wannan kalma Ubangiji dake da damar yi itlaqin ta akai bawa na, wanda zamanto al-ibada kuma al-mulkiyyah mutlaqa, wanda shine ke jujjuye sha'anin mutunan. Babu la yuraddu man sa'ala billahi, babi wanda ya zo ya karantar da mu cewa bai halitta ba mutun ya zo ya roƙa dan Allah a hana masa. In mutun ya roƙe ka ya ce dan Allah, to ba a kin yi masa. Ina fatar mun fahimta. Duk wanda ya ce dan Allah, to magana ta kare. Kuskure ne mutun ya hada ka da Allah kuma ka ki yin abun da ya nema wajen ka, kuskure ne. An Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man dan Allah yana cewa man sa'ala billahi fa'atuhu, duk wanda ya roƙa dan Allah ya ce ku bani dan Allah, annabin Allah ya ce inda halin kuna da abun fa'atuhu, ku basa. Ina fatar mun fahimta. Duk wanda ya roƙi cewa ne dan Allah ba ne kaza, to in dai kana da abun to ka basa, kakka kuskura baka amsa masa ba. Dan in kai to baka biskarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa man ista'adha billahi fa'iduhu, kuma duk wanda ya nemi tsari dan Allah, to ku bashi kariya, ku tsare sa. Ina fatan mun fahimta. Neman tsari, mutum ya ce a'udhu billahi min fulan, to wannan zaki sai ka karbu da shi. Ina neman tsarin Allah akan kaza, to in ya nema sai ku fa'idu, ku tsare sa game da abin da ya roka. Wa man da'akum fa'ajibuhu, kuma duk wanda ya gayyace ku walima, to fa'ajibu, aiki ya same ka, dole ka karɓa masa. In mutun ya gayyace ka walima tasa, to wajibi ne ka karɓa masa. Wa man sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, kuma duk wanda ya muku alkhairi to ku rama masa da alkhairi, shine fakafi'uhu, ku rama masa da alkhairi. In mutun ya maka alkhairi, to ka mayar masa da alkhairi. Fa in lam tajidu ma tukafi'uhu, idan baka samu abin da zaka rama masa ba, to fad'u lahu, kai masa addu'a, ka roƙa masa Allah, hatta tarau annakum qad kafa'tumuhu, har sai kun ga cewa kun mi musu alkhairi, kun rama musu da alkhairi. Idan mutum ya maka alkhairi a rayuwa, to kai ma kai masa alkhairi. Jama'a mun fahimta? Mutum ya kai ma ziyara, ka kai mai ziyara, ya tallafa maka, kai ma ka tallafa masa. In mutum maka alkhairi, kai ma kai masa, ka saka masa. Bahaushe ya ce raba kyauta, yaba kyauta tukuici. To in baka samu abin da zaka baiwa mutum ba, to kawai abin da zaka yi shine kai masa addu'a, bukatun shi na alkhairi Allah ya biya masa, sharri Allah ya kare sa, abin da ya sa gaba Allah ya taimake sa akai, Allah ya tsare masa zuriyarsa. Irin addu'o'i wannan da makamantan wannan, Allah ya sa ku dace da gaba ɗaya cikin aljanna. Fihi masail: i'adatu man ista'adha billah, i'adha neman tsarin wanda, tsaruwa da wanda ya nemi tsarin Allah. Kusa manzo sallallahu ya taba auren wata mata, daren farko akata tace a'udhu billahi minka, zai yi mata irin addu'a da ake ango ke ma amarya, ya kama goshin ta mata addu'a. Tace a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah daga gare ka. Sai manzo Allah ya ce ista'aztu bi Mu'az. Kusan ma'anar Mu'az? Kin nemi tsari da wanda ake neman tsari gare sa, da je gidanku na sake ki. Mu'az wanda ake neman tsari gonsa shine ma'anar Mu'az da Larabci. Allah ya datar da mu. I'ta'u man sa'ala billahi, duk wanda ya ce dan Allah a basa, to inda hali a basa. Ijabatu da'awa, duk wanda ya gayyace ka walima, to inde ba abun ya kai inda yake ba, wani uzuri mai ƙarfi irin rashin lafiya ko makamantansa, to wajibi ne ka karɓa masa. Mukafa'atu ala san'iyya, al mukafa'atu ala sani'a, idan mutun ya maka alkhairi, kai ma ka rama masa da alkhairi akan abin da ya maka. Anna du'a mukafa'atan liman lam yaqdir illa alayhi, yin addu'a kamar rankon alkhairi ne, rama alkhairi ne in baka da abin da zaka mayar maka da shi. Yanzu misali, sai mai kuɗi ya kira ka, ya maka wata kyautar da hankalinka baya tunani, ka san dai baka da abin da zaka bashi ko?
To me zaka yi mai? Kai masa addu'a kawai. Ina ba ta mun fahimta, saboda kai baka iya rama masa. Shugaban kasa ya kira kai maka wani abu na alkhairi, ba za ka iya rama masa ba, sai dai kai masa addu'a. Kai ne kana cikin zamani baka da ko dala, baka da komi, gidanka abinci ya gagara, sai wani ya kira ka ya baka buhun shinkawa, dai me zaka rama masa? Bace kai masa addu'a. Ina fatan mun fahimta. Qauluhu hatta taru annakum ka qad kafa'atumuhu, sai ka ji cewa a zuciyarka ka gamsu, ka rama masa, ka mai masa da alkhairi, ka rama masa da alkhairi. Allah ya dace da mu. Babu la yusalu bi wajhi llahi illa aljanna, babi wanda ya zo ya karantar mu cewa ba a neman komi bi wajhi llahi, da huskar Allah subhanahu wataala, illa bil janna, sai aljanna kadai za ake nema. Kace ina neman as'alullah bi wajhihi, to ba a nema, ba irin wannan addu'ar indai ba aljanna bace zaka roƙa. Mali yake cewa an Jabir qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yus'alu bi wajhi llahi illa aljanna. Ba a neman komi da huskar Allah, a ce ina nema da huskar Allah sai aljanna. Wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da shi, sai dai Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisi ne da'ifi. Da haka ma'anar tana da kyau, amma hadisin ya ida'afa inji malaman hadisi. Kace ya Allah kai dan huskar ka kai min kaza, ina neman Allah da ina ta wasu da huskar Allah yayi min kaza. In dai ba aljanna bace a nan abin da malai yake nihi, to ba a yi. Amma ai addu'a da dama sun zo ana addu'a da huskar Allah subhanahu wataala ko kamar za ka shiga masallaci, misali a'udhu bi wajhi a'udhu Allah a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim, kaga wa bi wajhihi al-karim da wannan isti'aza ce, amma kuma ya zo Allahumma inni as'aluka bi wajhika cikin addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ce annahyu alla yus'ala bi wajhi Allah illa ghayat al-matalib, cewa ba a neman wani abu a rayuwar duniya ta hanyar amfani da huskar Allah sai in abun ya kai babban al'amari ne. Jama'a, akwai abun da yake aljanna girma? Babu abun da yake aljanna girma. To akwai kalmomin da ma ba amfani in ba abun yana da girma ba ne. Ithbatu sifatil wajhi, an tabbatar ma Allah sifa ta huska. Nan kaga Allah yana da huska, sai dai ya huskar Allah take ba mu sani ba, amma mun yarda mun yaqini da imani Allah yana da huska, kuma dole ka yarda a matsayin ka na mutum musulmi. Babu ma jaa fil law, babi wanda ya zo ya karantar da mu akan abin da ya shahi law. Kalmar law, da na sani, ci da na sani, tana kai saƙon da na sani. Law ce ai da na yi kaza, da ban yi kaza, ai da na sa watsa iri, to da shuka ta tabbatai kaza ba. Kaga wannan laukin to akwai matsala akan ta. Ita ma law malamai sun raba ta kashi kashi, ita law ta kashi kashi kashi, za mu zo maganta. Malaka qaulillahi ta'ala, da fadar Allah dake cewa yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Suka ce da a ce muna da wani al'amari, muna da wani abu cikin wannan al'amarin, to da ba a kashe mu ba a nan. Da a ce law kana lana min al-amri, da a ce muna da wani abu, muna da fada aji cikin addini, da an ji shawarar mu, ai da ba za a kashe mu ba a nan. A yaƙin Uhud ne wannan aya ta saka bayan an yaƙin Uhud. Wannan raddi ne Allah yake wa munafikai. Suka ce law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, inda muna ta fada aji, to da ba a yaki a kashe mu ba a nan, da babu ma zawa yake ballantana a kashe mu. To ba mu da ta fada aji kenan. Wa qawli, da fadarsa, alladhina qalu li ikhwanihim, lalle wayan suka ce wa ƴan uwansu, wa qa'adu, kuma suka zauna a gida ba su fito yaki ba, law ata'una ma qutilu, inda sun bi shawarar mu suka yi zama. Ai wannan al-mukhallafi ne kenan ko, wanda aka je yaki ba su tafi ba. Suka ce inda munafikai ƴan uwansu sun zauna gida, ma qutilu, da ba a kashe su ba, ko ka bi annabi ya tafi ko aka kashe ku. Ina fatar mun fahimta. Fi sahihi ana ne nan sahihu Muslim ne, ba sahih Bukhari ba a nan. Fi sahihi Muslim ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabin Allah yana cewa ihris ala ma yanfa'uka, kayi kwadan abun da yake amfaninka, ka nemi abun da yake amfani gare ka. Kullun ka zama to mai kwadayin neman abun da yake amfani gare ka. Wasta'in billahi, kuma ka nemi taimakon Allah cikin dukkanin komai na rayuwa. Ka nemi taimakon kowa, dan duk wanda ka nemi taimakon sa yana iya gushewa a waye gari babu shi, Amma Allah yana nan wanzaje baya gushewa. Wala ta'jazanna, kada ku kuma ku kasala, kar ka kasa. Wa in asabaka shay'un fala taqul, cikin duk abun da kake yi kaka nuna kai baka iya ba. Kaga wannan ban ma iya, wannan musiba ce Mallam Umar. Kaka ce baka iyawa, a'a, shiga cikin maza kawai a tagi da kai. Karatu ne, neman kuɗi ne, menene, kaka ce baka iyawa, kaka kasa. Kawai ka tai ka nemi taimakon Allah, kuma kai ka nemi abin da zai amfane ka kuma ya amfani al'ummarka. Idan kaka za amfani ya tsaya kanka, domin da za a ce ga wani abu da zai amfane ka kai kaɗai, kuma ga abin da zai amfani al'ummarka, dole ka haƙura da abin da zai amfane ka zuwa ga abin da zai amfani al'ummarka. Sai ce wa in asabaka shay'un, in kuma wani abu ya same ka cikin rayuwa, fala taqul law anni fa'altu kaza lakana kaza wa kaza. Kad ka ce da na yi kaza da kaza da kaza da abun kaza bai faru ba. Kun bayyana ko? Duk abun da ka samu kanka sai abun bai resir ba. Ce ai inda na yi kaza da na yi kaza da na yi kaza. Misalin manomi, ce ai inda na sa iri, inda na yi noma, inda na yi kaza, inda na ƙara takin na, ai da ba haka ba. To kaga wannan laukin annabi ya hana, sai ce walakin, sai dai ka ce kul, ka ce qaddarullahi wa ma sha'a fa'al. Haka kaddarar Allah ta zo, kuma abin da Allah ya so shike faruwa. Haka Allah ya hukunta, shine qadarullah. Haka Allah ya zartar, wa ma sha'a fa'ala, kuma abin da Allah ne ga dama ya aikata. Fa inna law taftahu amala ash-shaytan, ya ce kaga law da na sani tana buɗe ƙofar shaytan, Allah ya kare mu. Daga law sai ka ce mutum sai ya fara zargin Allah ma, sai ta kashi da zargi na ubangi subhanahu wataala. Fihi masail tafsirul ayatayn fi Ali Imran. Mun ga wannan ayoyin mun fassara ayoyin suka sauka akan bayanin Uhud ko annahyu sarih, an yi hani fitacce, as-sarih fayyatacce, an qawli law, game da cewa law da na sani, idza asabaka shay'un, wani abu ya same ka, kai a cikin ce inda na ɗauko waccan hanyar da ban su ba hadu da shi ba. Kaka kauka haka Allah ya kaddara. Eh, an sace maka kaya, kaka ce a'a, inda na liƙe ko wannan na sa kile kaza da ba yi kaza ba. A'a, haka Allah ya kaddara, ko ka sa sai an buge an doki, shikenan kawai. Ta'lilul mas'ala, aka ce ta'lil bayanin mas'ala, bi anna zalika, aka ce mas'ala abin da yake matsala na damuwa, bi anna zalika yaftahu amal ash-shaytan, cewa wannan fa abu yana buɗe ƙofar shaytan, aiki daga cikin aikin shaytan dan ya raba mutum da imaninsa. Sai mu cewa ashe kamar akwai wani abu da ya kamata a ce yayi, shine ke baka saba Allah ba ne ke bayarwa. Sai mutum ya hita ga babin cewa Allah ne ke baka, ba kai ba, kai ne kake baka ka ba Allah ba ne ke baka. Al-irshadu ila al-kalam al-hasan, an shiryar da mu, an dora mu tafarki duk lokacin da ka waye gari cikin wata abu, to ka dinga faɗin alkhairi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Al-amru bil hirsi ala ma yanfa ma al-isti'azati billahi. Kullum ka dinga, an umarce mu da ƙoƙari mu dinga kwadayin abin da zai amfani mutane, ko mu nemi taimakon Allah ciki. Kullum ka dinga tunanin abin da zai amfane ka a rayuwa, ya amfani al'ummarka. Karatu zaka yi, to ka amfano abin da zaka karu da shi, kuma al'umma ta ci gaba da shi. Ko miye zaka yi, yi abin da zaka karu al'umma ta karu, kuma ka nemi taimakon Allah ciki. Ka tsara dubaraka ka ce ai kai da gogewa ta rayuwa, a'a, nemi taimakon Allah ciki. Annahyu an diddi zalika, an hana mu akan mutun ya zamanto ka kawai mutun ya kwanta ba abin da yake yi, ka zamanto kai baka da manufa kuma baka ƙoƙarin ka cimma wani abu na rayuwa. Wa huwa al-ajr, shine ka samu mutum ya ce shi bai iya ba, ka ce baka iya ba, wannan musiba ce. A'a, ba iya ba, wannan musiba ce. Gwada ka gani, eh, gwada ka gani, sai an gwada. Kuma yau da gobe tana sa mutun ya gano, tunda in ka gwada to zaka gano ashe jiya ka bar hanya kaza, to wannan hanyar kuma zaka ƙara barinta ba. In ka sake shiye kuma kidan kaza zaka ɗauki cewa darasi ne, ka ɗauki darasi akin ajima ka goge cikin tafiya ta rayuwa. Babu nahyi an sabbir rihi, babi wanda ya zo ya hana mu hani akan zagar iska. Me yasa, me alakar babi zagar iska da kuma tauhidi? Saboda ita iska halitta ce cikin halittun Allah, kuma shi Allah shike jujjuya ta. Haka kenan idan ka zagi iskan, to abun ba da ita kake, kana zagin wanda yake juya ta ne gaba ɗaya, tunda shi ba ita take tuwa da kanta ba, shi Allah shine yake juyar da ita. Mun bayyanta, shi yasa aka hana ka zagi iska. Ke mu wanga iska duk ya hana mata ya neman kuɗi ba, kaga kana zargin Allah ne, ba iskan ba ne.
An Ubay bin Ka'b radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce la tasubbu riyaha, kad ku zagi iska. Fa idza ra'aytum ma takrahuna, idan kuka ga abun da kuke kyama, tunda iska tana cutarwa, iska kala kala ce. Akwai iskan da yake ɗauke da sako na ruwan sama, akwai iskan da yake ɗauke da kuma da yake da suna wanda yake tafi da, akwai sharri cikin wasu iskoki da za su da ake halakarwa. Kaga ai wasu mutane Allah da iska ya halakar da su. To in kaga abin da kake kyama, to me zaka faɗa? Sai da ce faqulu, ku ce Allahumma inna nas'aluka bil khairi hadhihi ar-rih, ya Allah muna neman ka, muna roƙonka ka sada mu da alkhairin da ke cikin wannan iskar, wa khairi ma fiha, da kuma alkhairin wannan iskar, da kuma alkhairin abin da ke cikin wannan iskar, wa khairi ma umirta fihi, da kuma alkhairin abin da kai umarni cikin sa, wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih, Allah ka tsare mu da sharrin wannan iska, wa sharri ma fiha, da kuma sharrin da iskan yake kunsa, wa sharri ma umirta bihi, da kuma sharrin da kai Allah kai umarni a cikin sa. Wannan hadisi sahihi ne. Fihi masail: annahyu an sabbir rihi, an hana mazagin iska. Al-irshadu ila al-kalam an-nafi idza ra'a al-insanu ma yakrah, in mutun yaga abin da yake kyama, to an shiryar da mu, an dora mu tafarkin mutun ya dinga faɗin magana mai amfani a duk lokacin da kaga abin da baka so, abin da kake kyama. Al-irshadu ila annaha ma'mura, cewa ita iska wannan fa kakkamanta umarnin Allah take biya fa, ba wani iska da zai tashi face zartarwa ce ta Allah. Allah ne ya ce yayi, ya tashi sai ya tashi, shi mursal ne kawai, an aiko shi ne. Arabi'a, abu na huɗu, annaha qad tu'mar bi khair wa qad tu'mar bi sharr. Iska ana iya umarta da alkhairi, kuma ana iya umarta da sharri. Yanzu iskan da za a sa ya kware talkin gidajen mutane, alkhairi aka umarta da shi ko sharri? Sharri ne. Ina fatan mun fahimta. Iskan da yake kakkare gidaje, ya sa gidaje shuru shi, kaga wannan sharri ne. Amma iskan da ya to da ruwan sama, wannan ai ba sai a faɗa alkhairi ba ne ko? Allah ya datar da mu. Malace babu qaulillahi ta'ala yadhunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahiliyya. Suna zato, wannan yana kanta da mu su'u dhannu billah, mummunan zato da Allah. Mutum ya dinga mummunan zato da Allah yana taba tauhidinsa. Mutum ya dinga mummunan zato wa ubangijinsa na daga cikin abun da ke taba tauhidi. Malaci Allah ya ce yadhunnuna billahi, su kafirai suna zato wa Allah ghayra alhaqqi, zato wanda ba na gaskiya ba, dhannal jahiliya, zato irin na jahilai. Yaqulu, suna cewa hallana min al'amri min shay, shi muna da wani kaso a cikin wannan al'amari? Qul innal amra kulluhu lillah, kace sha'ani gaba ɗaya na Allah ne, ba wani abu naku, Allah ne ke da komai a rayuwa. To za mu fahimci wannan ayar in muka zo makaranta maganar Ibn al-Qayyim. Malai ce qauli da fadarsa adh-dhannina billahi, masu zato da Allah subhanahu wataala, dhanna sau'i, mummunan zato. Sai Allah ce alaihim da'iratu su, alaihim da'iratu sau, akan su akwai halaka mai girma akan su. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Qala Ibn al-Qayyim, al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa fil ayati al-ula fussira hadha dhannu bi annahu subhanahu la yansuru rasulahu. An fassara wannan zaton da cewa annabi ba zai taimaki Allah ba zai taimaki annabinsa ba, kamar abin da su munafike suke nihi cewa Allah ba zai agazawa annabinsa ba, tunda ai annabawa, akwai annabawan da sun wahala, irin su Annabi Zakariya an yanke su. Sai suna irin wannan zaton cewa shi ma fa yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ba zai bashi nasara ba, kamar nasara a hannunsu take. Shine malike cewa wa anna amrahu sayadmahallu, sannan kuma al'amarinsa zai daidaice, zai lalace, zai sisi ya daidaice, abun ya wargaje, shine sayadmahallu. Wa fusira bi anna ma asabahu lam yakun bi qadri Allah wa hikmati, kuma sun fasar cewa a'a, abunda ya same sa ba da hukuncin Allah ba ne da kuma hikimar Allah, ba kaddarawa bace ta Allah. Asa akwai wanda fa shi ya zo a lisahin bature in kai accident ba Allah ba ne ya kawo, da gangancin ka ne. Kaga wannan zanna sau'i ne, mummunan zato ne. Mutun nawa ne da ganganci kuma Allah ya tsare sa? So nan mutun zai sha giya yana tuƙi kuma ya kai ya zo lahiya. So nan mutun yana cikin ka'ida kuma sai Allah ya tunna ya kaddara masa hadarin bai zartewa, sai ya faru gare sa.
Suna aka fassara wannan cewa a'a, ai cin nasara da aka yi, ai cin nasarar musulmi da aka yi, ko kuma kafiran ma, lam yakun bi qadarillahi wa hikmatihi, wannan ba hukuncin Allah ba ne, kuma ba wata hikima a ciki. Fassara bi inkaril hikima, kuma an fassara cewa ana kore hikimar Allah ya jarrabe dan annabi Adam. Duk in kaga Allah ya jarrabe mutum, to akwai wata hikima a cikin sa. Wa inkaril qadar, da kuma inkarin musun kaddara, cewa babu wata kaddara, babu wani kaddara. To ai kowa ya san da akwai kaddara, duk mai imani ya yarda. Wa inkari an yatimma amru rasulihi sallam, sannan kuma sun yi musun cewa al'amari sha'anin manzon Allah sallallahu zai cika na addini, wa an yuzhirahu ala ad-din kulli, kuma cewa sun yi inkarin ba yadda za a yi Allah ya daga al'amarin addini ya wado ko ina. To da sun da sun ga cewa yanzu duk duniya ba wanda ake ambato kamar wa, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha huwa zannu as-sawi alladhi dhannahu al-munafiquna, wannan shine zaton da munafikai suka yi mummunan zato da shi, wal mushrikuna, da kuma da mushrikai, fi suratul Fath, a suratul Fath da Allah ya ba da labari. Jama'a, mun fahimci wannan ayar ko? Da aka mummunan zato da Allah, suna ganin kamar Allah ba zai ba wa musulmi nasara ba, sannan kuma addini ba zai ɗauka ba, sannan kuma annabi yana mutuwa komai ya kare. Sai Allah na musu cewa al'amarin ba haka ba ne, wannan mummunan zato ne da Allah. Sai mutun ya dinga ganin shi kawai ba zai samu, tunda dai Allah ya shaka dai ba zai canza ba. Kana ma Allah mummunan zato ne, kana ma Allah mummunan zato ne. Malike cewa wa inna ma kana hadha dhannu su'i li'annahu ghayr zannu ghairi ma yuliqu bihi subhana. Abinda yasa ga ce wannan mummunan zato ne, saboda zato ne wanda la yuliqu, bai dace ba, bihi da Allah, bai dace ba a dangana ma Allah rashin taimako da kuma kaddarawa, wa ma yuliqu bi hikmati, da kuma abin da yake ya dace da hikimarsa, wa hamdihi, da kuma godiyarsa, wa wa'dihi sadiq, da kuma alkawalinsa wanda yake na gaskiya. Allah ya alkawalin zai taimaki annabi da sahabbai, sai kuma suke tsammanin cewa Allah ba zai taimake su. Kaga wannan suna mummunan zato ne da Allah subhanahu wataala. Faman zanna annahu yadilu, duk wanda yake zaton cewa yadilu zai abin nan zai lalace, yudilu ko yadilu ne,
Yudilu ne.
Annahu yadilu al-batil, annahu yudilu al-batil al-haq, cewa ita gaskiya za ta daure akan ƙarya, za ta dore akan ƙarya, idalata mustaqirra, dorewa tabbatacciya, yadmahillu ma'aha al-haq. To ba shakka idan ƙarya ta haɗu da gaskiya, to sai gaskiya ta sai ta ga ƙaryar, ma'ana ƙarya da gaskiya ba su haɗuwa wuri guda, ba su haɗuwa. Au ankara, ko kuma ya inkari an yakuna ma jara bi qada'ihi wa qadrihi, cewa duk abin da yake wakana a duniya kaddara ce ta Allah da kuma hukuncin Allah subhanahu wataala. Yazo nan karatun wallahi tinti da Allah ya rubuta sai an yi shi. Wasu na can kuma Allah ya kaddara musu can kallon balo ko za su tafi, wasu na can su kuma suna ta tsegumi, suna ta nan ne Allah ya ce da kaddara ce. Mun bayyana kowa da abin da Allah ya kaddara masa, kawai tahiya kake ya kawai tahiya kake yi akan sa. Allah ya datar da mu. Aw ankara an yakuna qad qaddarahu li hikmihi, cewa ko kuma ya kaddara Allah akwai hikima a cikin ta, li hikmatin baliga, cewa cikin duk abin da Allah ya kaddara akwai hikima a ciki, yastahiqu alaiha alhamdu, kuma ya cancanta wa Allah godiya akan ta. Duk kaddarar da Allah ya ka samu kanka akai, to ya cancanta ka wa Allah godiya akai. Ka tashi baka da kudura sai ka haka Allah ya ga dama. Wala Allah in ka da kuɗi baka samu sallar jami'i cikin al'umma, to Allah na saka ka samu ladar jami'i sai ya hana ma kodala. Kun fahimta? Kaddara sai ka wa Allah godiya ka samu. Wala Allah kuma in aka baka kuɗin baka da lahiya, sai Allah ya jarrabe, sai to ka gode wa Allah bisa wannan kaddarar. Malace bal za'ama anna zalika li mashi'atin mujarrada, ko suna ganin cewa wannan fa ganin dama ne kawai wanda yake tsantsar abu, wanda ganin dama shi'a ce. Suna tsammanin wannan kawai ganin dama ne. In kaga mutum da talauci shi na yaso, in kaga shi da kuɗi shi na yaso, kaga mutum da lahiya shi na yaso, ba kaddara bace ta Allah. Fadhalika dhannu alladhina kafaru, to wannan shi ne zatan kafirai. Alladhina kafaru, fawailul lil ladina kafaru minan nar. Malaci azaba ta tabbatar duk wanda Ya kafirci, azaba ta wutar jahannama ta tabbata akan sa. Wa aktharun nas yadhununa billahi dhanna su'i, ma ya ce mafiya yawan mutane suna wa Allah mummunan zato, fi ma yahtassu bihim, cikin abun da ya shahe su, wa fi ma yaf'aluhu bi ghairihim, da kuma abun da wani su suke aikatawa. Wala yaslamu min zalika illa man arafa Allah. Ba wanda zai rabuwa da mummunan zato sai wanda ya san Allah. In har mutum bai san Allah ba, to bai ƙara rabuwa da mummunan zato, bai ƙara ganin lahin mutane. Wa asma'ahu, da kuma sai san sunayen Allah, wa sifati, da sunonin da sifofinsa, wa mujaba hikmatihi, da kuma dalilin hikimarsa, wa hamdihi, da kuma godiyansa. Ya san abin da hikimar Allah ta kunsa, ya zartar. To in ya san wannan abin da hikimar Allah take zartarwa, to shikenan ya kuɓuta. Malai ce falyata anna al-labib, haka ne mai hankali ya kula. Falyata anni al-labib an-nasih, duk mutum mai hankali ya lura ya kula, an-nasihu li nafsihi, wanda ke makansa wa'azi. Kusan kai makanka wa'azi yahi ai ma wa'azi. Wal yatub ila Allah, ya tuba zuwa ga Allah. Wal yastaghfirhu, kuma ya nemi gafarar Allah, min dhannihi bi rabbih dhanna saw, da mummunan zaton da yake wa Allah subhanahu wataala. Sai ce walau fattashta man fattashta, da zaka binciki duk wanda zaka bincika a rayuwa, la ra'aita indahu ala qadrin wa malamatan lahu wa annahu kana yanbaghi an yakuna kaza wa kaza. Duk wanda ka tsaya ka bincika, malike cewa to da kaga cewa alal qadari, game da sha'anin kaddara, wani abu ya faru da shi na alkhairi ko na sharri, wa malama lahu, da kuma abun zargi, abun da zai zama to abun zargi gare sa, wa annahu kana yanbaghi an yakuna kaza wa kaza. To zaka ji cewa yana kai kamo da kaza da kaza ne, da kaza da kaza. Fatustaqillu fa mustaqillu nan bi mutakusta ta abuna fa mustaqillun, akwai wanda yake takaita mummunan zaton sa, ya dan takaita shi, ba cikin komai yake yi ba. Wa mustakthirun, akwai wanda kuma cikin komai sai ya ma Allah mummunan zato. Sai ce wa fattish nafsaka, to ka binciki kanka, kai mai karatu da ni, kai mai karatu, hal anta salim, shin kai ka kuɓuta da wannan rashin lafiyar ne wa Allah mummunan zato? Shin kai ka kuɓuta? Sai ce to fa in lam tanja minha tunja min zi azimatin, wa illa fa innaka la ikhaluka najiya. Yace fa in tanju minha, in ko ka kuɓuta daga mummunan zato wa Allah, to tanju min zi azimatin, to zaka kuɓuta daga azaba mai girma. Wa illa, in kuma ba haka nan ba, fa inni la ikhaluka najiyan, ya ce ni ko bana tsammanin ka zaka tsira. Mun fahimta wannan baiti ko? Fa in tanju minha tanju min zi azimatin, in ko ka tsira daga mummunan zato wa Allah, to zaka tsira da azaba mai girma a gobe alkiyama. Wa illa, in kuma baka rabu da mummunan zato wa Allah ba, fa inni la ikhaluka najiya, ya ce ban tsammanin ka zaka rabauta, zaka tsira gaban Allah subhanahu wataala. Allah ya datar da mu. Malike cewa fihi masail: tafsiru ayati Ali Imran, tafsiru ayati al-Fatih, al-ikhbaru bi anna dhalika anwa'un la tuhsar, cewa wannan fa mummunan zato nau'i nau'i ne, ba a iya kidaye su, ba a iya game su. Annahu la yaslu min dhalika illa man arafa al-asma'a was-sifata wa arafa nafsahu. Mutum ba zai iya kubutuwa ba da mummunan zato da Allah sai wanda wato ya san sunayen Allah da sifofin Allah kuma ya san kansa. Ina fatar mu fahimta. Yanzu mummunan zato da Allah ya yawaita cikin al'umma. In Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Babu ma jaa fi munkiril qadar, babi wanda zai bayani game da masu kushe kaddara, masu musu kaddara. Akwai wanda shi bai da akwai kaddara ba. To me alakar can malam yayi bayani saboda muhimmancin kaddara a cikin addini, imani da ita wajibi ne, rukuni da cikin rukunan imani. In baka da kaddara ba, samu da rashi da ɗauka da faɗuwa da Allah ne, to kana cikin jarabawa wallahi. Ina batar mun fahimta. Wa qala Ibn Umar, wallazi nafsu Ibn Umar bi yadihi, Abdullahi dan Umar ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwar Abdullahi dan Umar take a hannunsa, law kana ahad li ahadikum mithlu Uhudin dhahaba, da za a ce ɗaya daga cikin ku yana da kwatankwacin dutsen Uhud na zinariya, thumma anfaqahu. Musan dutsen Uhud dai ko?
Ya kai kilo nawa? 70 da wani abu tsawon sa. Ka ciyar da shi fi sabilillahi, a cikin tafarkin Allah, ka gina makarantun ne da masal zinariya fa, dutsen Uhud, ka tsiyar da ita gaba da cikin aikin Allah. Ma qabilahu Allah minhu, Allah ba zai karɓa maka ba hatta yu'mina bil qadri, sai ka imani da qaddara. Duk abin da zaka yi na alkhairi, inda baka yi da kaddara ba, to Allah ba zai karɓa ba. Thumma istadalla bi qawlihi, bi qawli nabi sallallahu alaihi wasallam, sai kawo hujja da maganar manzon Allah ya ce al-imanu an tu'mina billahi, abin da ake cewa imani, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da inin ƙarshe, wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, kai imani da kaddara ta alkhairi ko ta sharri. Duk abin da ya same ka, wallahi kaddara ce daga Allah subhanahu wataala. Wannan dalili kenan. Malai ce wa an Ubadah bin Samit annahu qala li ibnihi, Usama ya ce wa dan Ubadah dan Samit, ya ce wa ɗansa, ya bunayya, ya ce ya kai dana, innaka lan tajida ta'mal imani, ka sani fa ba za ka samu dandanan imani ba, hatta ta'lama anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka, sai ka san cewa fa duk abin da ya same ka, to can da Allah ya rubuta wannan abun, ba za ka rasa shi ba, ba za ka kuskure shi ba. Duk abin da kaga ya same ka, tuntuni Allah ya rubuta wannan abun naka ne, haka ba wanda zai tare maka wannan abun, wallahi alazim. Sai ce wa ma akhta'aka, kuma duk abin da kaga baka samu ba, kai ratakin sa, lam yakul li yusibaka, to tun fil azil Allah bai rubuta zaka samu wannan abun ba. Nawa za ku yi rande da mutun zai ga maka kuɗi ko ya baka wani abu, ka ta jira, saboda Allah bai rubuta zaka same shi ba. Wallahi sai ka gaji da ta zaman ka tashi ka kiran kuma sallallahu aka kashe, wallahi dole ka hakura ka tafi. Nawa kuma kana zaune sai Allah ya rubuta sai ka samu, kana zaune sai dai ka iske an karɓa ka ko ka samu ka dahi ka sa aljihu. Haka Allah ya rubuta ne kawai, shikenan. Malam ba gaba ne da Allah, Allah ya dace da mu. Sai yake cewa, ya ce sami'tu rasulullahi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuli da cewa inna awwala ma khalaqa Allahu alqalama, ya ce farkon abin da Allah ya fara halitta cikin duk halittun Allah baki ɗaya shine alqalami, abun rubutu. Faqala lahu, sai Allah ya ce da shi uktub, rubuta. Faqala, ya ce rabbi ma wa ma za aktub, ya ce Allah mi zan rubuta? Qala uktub maqadira kulli shay'in hatta taquma as-sa'a, ya ce rubuta duk abin da zai faru har zuwa tashin kiyama. Duk abin da zai faru, wani zai kaza, wani zai kaza, wani zai kaza, wani duk an rubuta. Yanzu kaga hawan cani wannan rubutacce ne tun lokacin da Allah ya halicci alƙalami. Eh, tun lokacin da Allah ya halicci alƙalami, ya ce za a yi shekara 13 da shi cikin gwamnati yana mai tsaron shugaban fadar shugaban ƙasa. Bayan 13 kuma sai Allah ce kuma shi ne shugaban ƙasar. An rubuta, kuma babu wanda sai ya zo ya canza wannan rubutun wallahi. Rufi'atil aqlamu wa juffatis suhuf. Allah ya datar da mu. In mutun ya fahimci addini ko sai ya huta, ba abin da zai bata mai dare wallahi. In ga mutun na shiga cikin damuwa, to bai san miye musuluncin ba. Haka ne? Allah ya datar da mu. Malai yake cewa, sai ce ya bunayya, ya ce ya kai dana, sami'tu rasulullahi, har yau na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man mata ala ghairi hadha, duk wanda ya mutu ba akan wannan aqidar ba na imani da kaddara, to falaysa minni, to ba ni ba shi. Annabi ce ba ni ba shi, ban tare da shi, ba mu da alaka da juna. Wa fi riwayatin li Ahmad, inna awwala ma khalaqa Allah ta'ala al-qalama, ya ce farkon abin da Allah ya fara halitta shine alqalami. Fa qala lahu, sai Allah ya ce da shi uktub, rubuta. Fajara fi tilka as-sa'ati bima huwa ka'in ila yawm al-qiyamah, sai ya fara zartarwa yana rubutawa duk abin da zai wanzu, ka'in abin da zai kasance, ila yawm al-qiyamah, har zuwa ran tashi al-qiyama. Wa fi riwayat ibn Wahb qala qala sallam man lam yu'min bil qadari, annabi ce duk wanda bai imani da kaddara ba, ta alkhairihi wa sharrihi, ta alkhairi ko ta sharri, ahraqahu Allah bin nari, sai Allah ya kona sa da wuta. Duk wanda bai imani da kaddara ba, asa akwai wanda shi in ya samu to dubara sace, in kuma ya rasa to kuma wasu wani suka hana masa. Wannan bai imani da kaddara ba. Wa fil Musnad wa sunan wa ibn Dailami qala ataitu Ubay ibn Ka'ab, ya ce na zo gun Ubay dan Ka'ab, fa qultu, nace fi nafsi araina fi nafsi shay'un min al-qadar, ya ce ni akwai wani abu a rayuwata game da sha'anin kaddara, fa haddithni bi shay'in, Ka bani labarin wani abu, ka karantar da ni wani abu, la'alla Allah yuzhibuhu min qalbi, ina kwankwanto da kaddara, ka ga min abin da zai sanya Allah ya tafe min da wannan abun. Fa qala, sai ya ce law anfaqta mithla uhudin dhahaba, da Allah zai baka dukiya kwatankwacin dutsen Uhud na zinariya kuma ka ciyar da shi, ma qabilahu Allah minka, Allah ba zai karɓa maka wannan ba, hatta tu'mina bil qadr, sai ka imani da kaddara. Wa ta'lamu anna ma asabaka, wa ta'lamu anna ma asabaka lam yakul yukhti'aka, kuma kasancewa duk abin da ya same ka tun can Allah bai rubuto zai kuskure ka. Wa ma akhta'aka, kuma duk abin da ya kuskure ka bai same ka ba, lam yakul yusibaka, can da Allah bai rubuta ba zai same ka, sai a baka tsoro. Walau mutta ala ghairi hadha la kunta min ahli an-nar, in ka mutu kuma ba akan wannan fahimtar ba da wannan aqidar, to zaka mutu dan wuta. Qala ya ce fa ataitu Abdullah bin Mas'ud, sai na zo wajen Abdullah dan Mas'ud, sahabin Annabi radiyallahu anhu, wa Huzaifah bin al-Yaman, da Huzaifah dan Yaman, wa Zaid bin Thabit, da Zaid dan Thabit, fa kulluhum haddathini bi mithli zalika, dukkanin sun bani labari irin abin da shi Ubay dan Ka'ab ya gaya min. Ina ba ta mun fahimta irin abin da Ubay dan Ka'ab ya gaya min an Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce daga manzon Allah suka ji wannan. Yace hadisun sahihu, wannan hadisi sahihi ne. Jama'a mun fahimci hadisin. Allah ya ce bayanul qadr, bayanu fard al-iman bil qadr. Hadisin ya karanta da mu, ko babin ya karanta da mu, wajibi ne mutun ya imani da kaddara. Bayanu kayfiyatul iman, ai mana bayanin yadda ake iya samun iman, ake kaifiyar imani. Ihbatu amali man lam yu'min bihi, roshewar aikin duk wanda bai imani da kaddara ba, ko lalacewar aiki wanda bai imani da kaddara ba. Al-ikhbaru bi anna ahadan la yajidu ta'am al-iman hatta yu'mina bihi, hatta yu'min bihi ko bihi da wala wata ruwaya sun sa zayun bihi. Ba da labarin cewa mutum ba zai samu ɗanɗanon imani ba sai in yayi imani da kaddara. Zikru awwali ma khalaqa Allah, an ambata mana farkon abin da Allah ya fara halitta, annahu jarabil maqadir fi tilka sa'ati ila yawm al-qiyama, cewa ya gudana duk abin da zai faruwa, kaddarori na rayuwa tun daga wancan lokacin har tashin kiyama an rubuta shi. Bara'atu sallallahu alaihi wasallam yu'min bihi, annabi ya barranta, babu annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda bai imani da kaddara ba. In baka imani da kaddara ba to annabi ba rushi baka. Adatu salaf, al-dabi'a ce, ya ga ce ada bi ma'ana dabi'a, dabi'a ce ta salaf magabata, fi izalati shubhati bi su'alil ulama, in suna da wani kwankwanto shi da shubha to sai su tambaye malamai, abin da ba su sani suna da kwankwanto akan sa su tambaye malamai. Annal ulama ajabuhu bima yuzilu shubhatahu, malamai sun bashi labari game da abin da zai kusan masa da shubha. Wadhalika annahum nasabul kalama ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqat, kuma ba ra'ayin suka bayar ba, a'a sun danganta maganar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu ma jaa fil musawwirina, babin da ya zo mana bayanin wai suke hukuncin masu dokar hoto. Masu dokar al-musawwirina, masu yin hotuna. An zo wurin. To Allah ya samu hita. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, hoto kala kala ne, malamai su yi magana kansa. Hoto kala kala ne. A takeice akwai hoton da hoto na mutum mutum yana azana abu, azana da hannu. Akwai kuma hoto wanda za a zo a kwaba abu ayi mutum mutini. Kun fahimta? Sannan kuma akwai hoto na kamera wanda ake wannan zamanin. To wanne ake magana akai? Malamai suka ce wayancan guda biyun duka gaba ɗaya, duka ittifaqan babu abun nan, babu ikhtilafi, suka bi akan cewa haramun ne. To inda aka samu matsala wajen hoto na salula, kamera, wasu na ganin bai halitta, wasu na ganin ya halitta, wasu na ganin babu, suka ce indai ba darura ba to bai kamata, suka ce a'a ba laihi, ba dai yake ba da wancan. In mutum na son ƙarin bayan sai je dibi adda'u wa dawa, muyi bayanin ko mun kawo karatu cikin adda'u wa dawa. Allah ya dace da mu. Alati an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Aba Hurairah Allah ya kara masa yarda, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ya ce, qala Allah ta'ala, hadisul qudsi kenan ko, Allah yana cewa wa man azlamu mimman zahaba, wai duk duniya wa yafi kowa zalunci fiye da mutumin da ya khluqu ka khalqi, yake halitta irin tawa, Allah ce wane ne yafi kowa zalunci? Kace kamar babu wanda yafi kowa zama azzalimi duniya fiye da mutumin da yake irin halittar da Allah yake yi. Mun fahimta? Ma'ana yake yin hotuna kenan. Sai Allah ce falyakhluqu dhurratan. To in ya isa, in Allah ce falyakhluqu, kaga wannan tahaddi kenan ko? In ya isa, Allah ce to ya halitta ƙwayi zarra. Ƙwayi zarra malamai sun fassara dhurra kenan, malamai sun fassara shi da ababe da dama. Duk abunda abu mafi zama ƙarami a duniya suka ce shine zurra. Wasu suka ce ina in ka budo finetir akwai wani abu da zaka ga yana shigowa ko kanana kanana, suka ce wannan shine zurra. Mun fahimta? Masha Allah. To Allah ya ce ya halicci wannan abun, aw ya khaliqu habba, ko ya halicci ƙwaya ta hatsi ko ta gero, ta wake ko ta gujiya in mutun ya iya. Aw li yahluqu sha'iratan, ko kuma ya halitta alkama in mutun zai iya, ba zai iya ba. Walahuma an Aisha radiyallahu anha anna rasul sallallahu qala, annabin Allah ya ce ashaddu an-nasi azaban yawm al-qiyama, mutanen da suka fi tsananin azaba a ranar tashin kiyama, alladhina yudaihuna bi khalqillahi, ba su kamantacce ne da halittar Allah, masu kamantacce ne wajen halittar abin da Allah ya halitta, masu koyan Allah wajen cikin halittunsa su ma su yi irinta. Shi alladhina yudaihuna bi khalqillahi, masu duban halittar Allah su ma su zana irin wannan halittar. Ai mun fahimci hadisin ko? Masha Allah. Walahuma an ibn Abbas sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu kullu musawwirin fi an-nari. Annabi ce dukkanin mai hoto, masu suranta abu, to dan wuta ne, yana wuta. Yuj'alu lahu bi kulli suratin laha nafsun yu'adhabu biha fi jahannam. Za a sanya masa bi kulli sura, da kowace sura hoton da ya zana da hannunsa ko mutum mutum da yayi da dutsi ko da icce ko da laka, adadin abun da ya yi na hoto na gumaka, to adadin wannan abun da za a sanya masa wannan rayuwar a dinga masa azaba, shi za a sama rayuwar wannan abun a dinga masa azaba da wannan. To miye hikimar kawo hukuncin taswiri a cikin kitabut tauhid? Saboda ai gumakan in ba a yi su ba ana bauta musu ba. To shi yasa malai ya kawo wannan saboda kiyayewa. Yanzu fa wani sana'a ta sai da gumaka kawai, wani sana'a ta sai da gumaka kawai. Kaga wannan kuskure ne. Duk in aka bauta mu gunki, ko da kai baka nufi wannan ba, kana da kamisho cikin wannan abun. Sai ke cewa yu'azzabu biha fi jahannam, da za a yi masa azaba a cikin jahannama. Za a sa ma duk abin da ya halitta, to a sa masa rayuwar wannan abun, sai a yi masa azaba da ita cikin jahannama. Walahuma anhu marfu'a, ya ce manzon Allah ya ce man sawwara suratan fid dunya, duk wanda ya suranta wani abu a cikin rayuwar duniya, kullifa an yanfakhu fiha ruh, Allah zai tilasta masa ya busa masa rayuwa. Duk wanda yayi wani gunki a duniya ko ya zana wani mutum mutuni, in aka je kiyama Allah zai zo da wannan abun, sai Allah ce busa masa rai. Allah ce walaysa binafi, annabi ce walaysa binafi, kuma ba zai iya busa masa rai ba. Wali Muslim ana Abi Hayyaj qala qala li Ali, Ali ya ce min ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi rasulullah, shin bazan in dora ka ba na nuna maka na aike ka akan abin da manzon Allah ya aike ni akai? Lokacin da aka zo fatahu Makka kenan, da aka zo fatahu Makka, annabi ya ce wa Hayyaj alla tad'a suratan illa tamasaha, kada ka bar wani gunki wani foto face sai ka rushe ta ba. Duk wani gunki da ke ɗakin Ka'aba ka rushe shi. Wala qabran mushrifan illa sawaitahu, kuma duk kabarin da aka yi magini ka sare sa, ka daidaita shi. Duk kabarin da aka yi magini, annabi ce ka sai sa, ka sassake sa, ka daidaita sa. Kuma duk gunkin da aka yi, annabi ce ka rusar da shi. Ɗakin Ka'aba sai aka rushe kusan gunki 660 da wani abu, inji malaman tarihi. Fihi masail, malaci a cikin shi akwai masaloli. Al'ula, na farin, at-taqlid ash-shadid fi al-musawwirin, an tsananta ƙwarai akan masu doka hotuna. At-tabihu ala al-illa, an yi bayanin illar dokar hoto, shine za a iya dokar wannan abun abota masa. Wa huwa tarkul adabi ma Allah liqawlihi, kuma rishin barin ladabi ne da Allah, cewa akwai rashin ladabi ga Allah subhanahu wataala. Allah zai halitta kuma kai kai. Wa man azlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi, saboda fadar Allah da cewa shin waye fi zalunci Fiye da mutumin da yake tafera halittar irin abin da nake halittawa. As-salisa at-tanbihu ala qudratihi, tanbihi akan nuna kudrar Allah subhanahu wataala, shi Allah isasshe ne, wa azajihim, da kuma kasawar duk wanda ba Allah ba ƙasashe ne. Liqaulihi, saboda fadar Allah da ya ce falyakhluqu dhurratan aw sha'ira, su halitta dhurra ko sha'ir. At-tasrih bi annahum ashaddu an-nasi azaba, an fayyace mana cewa fa masu doka gumaka suna suran tawa sun fi kowa azaba mai tsanani. Anna Allah yakhluqu bi adadi kulli suratin nafsan yu'adhabu biha al-musawwir fi jahannam. Allah zai halitta adadin kowace sura da mutum ya suranta a duniya, a halitta mata rayuwa, a sanya ma wannan mutum a dinga masa azaba cikin jahannama. Annahu yukallafu alla yunfakhu fiha ar-ruh, an yunfakhu fiha ar-ruh. Allah zai tilasta masa, dora masa ya sanya ma wannan abin rayuwa, ba zai iya ba. Al'amru bi tamsiha idza wujidat, shine duk inda ka samu gunki to ka rosa ta. To malami, hukuncin kufe da yara suke wasa da ita? Kufe da wayar suke wasa da ita tana shiga cikin wannan? Suna ganin ba ta daga ciki, saboda gidan manzon Allah ma an samu, sallallahu alaihi wasallam. Babu ma jaa fi kathratil halfi, babi wanda ya zo ya karantar da mu watan tsoratarwa game da yawan rantsuwa. Kusa akwai mutane masu ɗankarar rantsuwa, wallahi duk magana wallahi tallahi. Kuskure ne yawan rantsuwa, kuskure ne. Ina fatar mun fahimta. Kuskure ne mutum ya ta yawan rantsuwa, saboda yawan rantsuwa me alakar tubabin da tauhidi? Akwai rashin girmama Allah ciki. Abinda bai kai ka ba sai ka rantsi da Allah, kamar kare na Allah ne. Akwai rashin girmama Allah cikin wannan abun. Wa qaulillahi ta'ala, da fadar Allah da Allah ke cewa wahfazu aymanakum. Allah ya ce ku kidirda kike, ku kiyaye rantsuwarku. Malaman tafsir suka ce wahfazu aymanakum sai ɗauki magana guda biyu. Ma'ana ta farin, ku kilge duk rantsuwar za ku yi, duk rantsuwar za ku yi, to ku kiyaye, ku yi ta akan gaskiya, shine wahfazu aymanakum. Wasu suka ce a'a, wahfazu aymanakum shi duk kuka rantse za ku yi abu to ku cika. In ka rantse ka ce wallahi sai na yi, to ka cika wannan abun. Eh, to yanzu ana cikawa? To jama'a, akwai wani hadisi shi ma nan akwai ban tsoro wallahi gare shi. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah ya cewa al-halifu man faqatul lis-sil'ah. Annabi ya ce rantsuwa na daga cikin abunda take tana gaggawar sai da haja. Rantsuwa tana sanya mutun ya rabu da kayansa. In mutun ya zo ce ai wallahi mu ma ni ma kaina kaza ta kamo min, kaga ba zai tahi ba ya barka ya je wajen wani, ko ka rantse ka ce ka so shi kaza, wani ya zo ka rantse masa, wani ya zo ka rantse masa, ka kiyaye duk kaya sun kare. To shi da abin da manzo Allah yake nufi, rantewar rantsuwa na daga cikin abun da ke sa kaya su saurin karewa. Sai ya ce mamhaqatul lil kasabi, sannan kuma tana tafiyar da albarkar jari, tana tafiyar da jari, tana tafiyar da jari. Yawan rantsuwa tana tafiyar da jarin mutum, sai a waye gari mutum bai da komi in bai kiyaye ba. Wa an Salman annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabin Allah ya ce thalathatu la yukallimuhumullah. Annabi ce mutum uku Allah ba zai musu magana ba, wala yuzakkihim, ba zai tsare su ba, walahum azabun alim, suna da azaba mai girma mai radadi. Ushaymitun zanin, haka ne, ushaymitun zanin, mai aure mazinaci. Mutum gashi da mata ce wajen har huɗu ma gare shi wallahi, kuma bai bar bibiyan ɗayan mutane ba. To wannan Allah ba zai masa magana ba, Allah ba zai kalle sa, kuma Allah ba zai tsake shi ba, kuma shi da azaba mai radadi. Wa a'ilul mustakbirun, da talaka, gashi talaka kuma mustakbirun, dan karin uban doka kai. Wa rajulun ja'ala Allah bida'atahu la yashtari illa bi yaminihi, da mutum da ya sanya hajarsa, ya sanya ta da Allah, bai sayar da ita sai yayi rantsuwa, bai saye sai yayi rantsuwa.
Wala yabi'u illa bi yaminikum, ba zai sayar ba sai in ya rantsi da Allah. Ce ai wallahi mun ma dai can kaza muka sai da mutane shi, kuma ƙarya, kuma in ya zo mu ma wallahi kaza muka ɗauko shi. To wannan mutum ma yana cikin tashin hankali. Wannan irin ƴan kasuwar mu kenan yanzu ko sun danga rantsuwa ne wallahi. Allah ya sauke. Wa fi sahihi, ya zo a cikin as-sahih, hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim kenan ko, an Imran bin Husayn qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya cewa khairu ummati qarni, mafi alkhairin al'umma su ne al'ummata qarn wanda suke suka rayu da su shekara 100. Thumma alladhina yalunahum, sannan wai suka biyo musu. Thumma alladhina yalunahum, sannan suka biyo musu. Qala Imran, sai Imran yake cewa fala adari azkara zalika, azkara ba'da zalika qarnihi marratayn aw thalatha, sai dai na manta annabi cewa yayi wanda ke bayan su so biyu ko kuma so uku. Kuma inna ba'dakum qauma, sai ce sannan kuma wasu mutane za su zo baya gare ku, inji manzo Allah, wasu mutane za su zo wajen baya gare ku, yashhaduna wala yustashhaduna, za su ba da shaida ba a nemi su ba da shaida ba. Yashhaduna wala yustashhaduna, za su zo su ba da shaida ba a tambaye su shaidar ba. Kun bayyana su ba a tambaye su shaida, za su zo su kawo shaida kuma ba a tambaye su ba. Wa yakhununa, kuma za su dinga yaudara, wala yu'tamanu, sannan kuma ba amintuwa da su, za su tage kha'inci, ba za a tsira da su ba. Wa yanziru, kuma za su yi bakance, su yi alwashi, wala yufir, ba za su cika ba. Sai ce wa yadhharu fihim wasiman, har su yi kiba da kuɗin haramun, sai su yi takai sun yi kiba. To ku kalli zamanin da muke yanzu, ku kalla da kyau ku gani. Wa fihi an ibn Mas'ud anna rasulullah annabi sallallahu qala khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Annabi ce mafi alkhairin mutane su ne karni al'umma ta wanda muke rayu da su, sannan masu biyo musu tabi'ai kenan ko, sannan tabi'ut tabi'ina, thumma yaji'u qaumun, sannan wasu mutane su zo, tasbiqu shahadatu ahadihim bi yaminihi, shaidar ɗaya daga cikin su za ta gabata, za ta rige rantsuwarsa, sai ya rantse sannan ya kawo abin da zai faɗa. Wallahi tallahi billahi alazim kaza ne, kuma akan ƙarya. Mun bayyana wa yaminuhu shahadatu, kuma rantsuwarsa ta rigayi shaidarsa ta rigayi rantsuwa, ko sai in ya ga yayi magana sai ya ce wallahi tallahi haka akai, kuma akan ƙarya. Sai in ma ka zo ji suka gani ko irin yadda suke ake rubuta abu yanzu, akwai abokakin da ba bai san da abu ba, kawai zaka zo ka bashi kuɗi ya zo kawai ya tsaya ai kaza da kaza da kaza ne, kare ƙarya. Wannan mutane annabi ya faɗa, kuma yanzu abin ya faru, sahabbai suna gani ya zaka za ta faru, dan ba su rayu ba ne wannan zamanin, da sun ga da ake yi, da sun ga da abin yake, mutun ya ta shaida akan ƙarya, ya rantse bisa ƙarya. Qala Ibrahim yake cewa kanu yadribuna ala shahadati wal ahd wa nahnu sighar, ya ce mu fa magabata iyayenmu da kakanni suna ba mu kashi akan shaida, game da shaida, duk abin da ba a tambaye ka shaida kaka bayar ba, kuma in an tambaye ka ka bayar da abin da ka sani. Wal ahd, game da alƙawali, game da shaida suna ba mu kashi. Muna ɗan yara, da an ce wannan abu alƙawali ne to ba sa wasa, kashi suke ba mu. Da an ce wannan shaida ce, kashi ake ba mu akan ta. Fihi masail: al'ula alwasiyatu bi hifdh al-ayman, ay muna wasiya mu kiyaye rantsuwa. Al-ikhbaru bi anna al-halifa man qamatu man faqatu lis-sil'a, cewa yawan rantsuwa na daga cikin abun da ke sa dan kasuwa ya sai da kayansa. Mamhaqatu lil barka, kuma yana tafiyar da jarin mutum. Alwa'idu sharib fi man la yabi'u illa bi yaminihi, akwai azaba mai tsanani da duk wanda bai sai da kayansa sai ya rantsuwa. Wala yashtari illa bi yamini, kuma bai sai sai in ya rantsi. At-tanbihu ala anna adh-dhanba ya'zimu ala qillati ad-da'i, cewa an tunata da mu cewa zunubi yana girmama tare da ƙarancin adda'i, kira wanda aka kira. Dhammu alladhina yahlifuna wala yastahlifun, zargin masu rantsuwa ba sa su rantse ba. Ita rantsuwa ba ka nemi ka rantse ba to ka rantse, in ba an nemi ka rantse ba to ka rantse. Sana'uhu sallallahu alaihi wasallam al-qurun thalatha, manzon Allah ya yabi al'umma guda uku, sahabbai, tabi'a da tabi'ut tabi'in.
Aw al arba, ko kuma hadda na baya gare su, tabi'ut tabi'ut tabi'in. Wa dhikru ma yahdusu ba'dahu, kuma ya ba mu labarin abin da zai faru bayan su. Zammul ladina yashhaduna wa la yashhadun, an zargi masu kafa masu ba da shaida ba tambaye su shaida ba. Kaunu salaf yadribuna sigara ala shahadati wal ahd, magabata suna bai wa yara kashi game da abin da ya shahi shaida da kuma alkawari. In mutum bai ba da shaida kware ba ko ya ba da abin da bai sani ba, sai a bashi kashi. In yi alkawari saba, sai a jibga mai kashi saboda ya kiyaye nan gaba. Babu ma sha fi zimmatillahi wa zimmati nabihi sallallahu alaihi wasallam. Babi wanda ya zo ya karantar da mu bayani akan alƙawalin Allah, zimmatullah, alƙawalin Allah, wa zimmati nabiyyi, da kuma alƙawalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun bayanci babin ko? Babi mai bayani akan alƙawalin Allah da alƙawalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qawlihi ta'ala wa awfu bi ahdillahi, fadar Allah da yake cewa ku kiyaye wa awfu bi ahdillahi idha ahadtum, ku kiyaye alƙawalin Allah idan kuka yi alƙawali, idan kuka yi dan alƙawali da Allah, to ku kiyaye ku cika wannan alƙawalin. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kad ku walwale alƙawali bayan kun daura ta, kad ku yi amai kulashi. In kun yi alƙawali to ku cika. Kawo danka alƙawalin zaka saya masa velo, to ka saya masa. Kawo matarka alƙawalin zaka bata cika din, to ka bata. In ka san baka iyawa, to ka kai alƙawali ka kuma kai, saboda cikin rashin cika alƙawali sifa ce cikin sifar munafikai. Wa an Burita radiyallahu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya kasance idza amara amiran, in annabi ya sanya shugaba, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya shugaba ala jaishin, akan wata al'umma, jaishin wata tawaga, runduna mai girma da ta wuce daga 400 abin da ya sama, shi ake kiran jaish. Aljaish duk runduna ta wuce mutum 400. Aw sariya, ko kuma karamar runduna ta yi haƙi daga mutum 9 zuwa mutum 100, 400 jama'a da malluga. Awsahu bi taqwallah, abu na fari da manzon Allah yake masa wasiya shine ka ji tsoron Allah. Wa mimman ma'ahu, da kuma wanda ke tare da shi, khairan ta alkhairi, da wanda suke tare da shi. Fa qala, sai annabi ce ughdu bismillah, ku je ku yaƙa, ku je yaƙi da sunan Allah, ku je yaƙi, ku je ku yaƙa da sunan Allah, ko ku tafi wajen yaƙi da sunan Allah. Qatilu man kafar billahi, ku yaƙi duk wanda ya kafirce wa Allah. Ughdu, ku yaƙi, wala taghlu, kada ku yi gulu, kada ku yi alghul, ku doki abunda ba naku ba. Wala taghdiru, kuma kada ku yi yaudara, kada ku yi kha'inci. Wala tumathilu, sada kuma kada ku yi tamthili, kada ku tamthili shine ku kashe mutum, a kashe mutum wajen yaƙi, kuma a zo a ga wasu aka kace abin nan, a walakantar da ita. Kun baita a kashe mutum, bayan kun kashe shi kuma a zo a cire wasu gabobi na jikinsa. Annabi ce ku yi wannan, shine wala tumathilu, kada ku kashe ga mutum kuma ku walakantar da gawarsa ta hanyar abin nan bata gawar, ko ta hanyar kwalkwale masa idanu, ko ta hanyar cire wani gaba daga cikin gabobin jikinsa. Wala taqtulu walidan, kuma ka kashe ƙananan yara, duk ƙaramin yaro ka kashe sa. Fa idza laqita aduwaka, in kuma ka haɗu da abokin gabanka, minal mushrikin, daga cikin mushrikai, fad'uhum ila thalath khisalin aw khilalin, ka kira su zuwa ga dabi'u guda uku. Ba yaki za ku fara ba, ku fara kiransu da ababai guda uku. Fa ayyatuhunna ma ajabuka faqbal minhum, kowanne daga cikin su ya karɓa cikin ukun nan, to ka karɓa musu. Wa kuffa anhum, kuma ka rabu da su, ka kale su. Thumma du'uhum ila al-islam, kaga na fara kenan ko? Sai ce ka kira su zuwa musulunci, su zo su musulunta. Ba yaki ba, a'a, mun zo mu tallata muku musulunci. Fa in ajabuka faqbal minhum, suka ce to mun yarda, kaga sai a tsoron takobi ne yasa suka musulunta, kawai ka karɓa musu. Thumma du'uhum ila at-tahawul min darihim ila daril muhajirin, sannan ka kira su zuwa ga cewa su bar gidajensu su komo inda mutane suka yi hijira, su dawo Madina, saboda su ƙarfafa sahabbai da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wa akhbirhum, kuma ka ba su labari, annahum idza fa'alu dhalika falahum malil muhajirina wa ma alaihim Wa alaihim ma alal muhajirin, sannan kuma duk abin da yake na muhajirin nasu ne. Garin Madina in suka zo tasu ce, sannan kuma duk abin da ake baiwa muhajirin su ma za a ba su. Fa in abau, idan suka kiya an yatahawwalu minha, akan su baro garin su dawo abin garin Madina, fa akhbirhum annahum yakunu ka a'rabil muslimin, to kace fa ba su da bambanci da ƙauyawan Larabawa suka musulunta. Yaji'u alaihim hukmullahi ta'ala, yajri alaihim hukmullahi ta'ala, Allah hukuncin Allah zai zartu akan su, abin da Allah ya ce su ma za su aikata. Wala yakunu lahum fil ghanimati wal fai'i shay'un, ba sa da komai cikin ganima. Ganima shine abin da aka je aka yaki, aka gwabza, aka amso daga kafirai. Fai'i kuma shine abin da aka zo yaki sai kafirai su gudu, ba ma yaƙin ba sai su bar sa, shine fai'i. Mun fahimta? Eh, to abin da aka samu na fai'i ko na ganima, su wa'annan da ba su zo Madina ba, ba fa za a raba da su ba fa, illa an yujahidu ma al muslimin, sai in an ai sun yaki tare da musulmi, sai in sun zo sun yaki tare da musulmi. Fa inhum abau, idan kuma suka ki karɓar musulunci, to fasaluhum aljizya, to ka nemi su baka jagan abin nan jizya, su baka taki, su baka yanko. Fa inhum ajabuka, idan suka da cewa ba za su yi musuluncin ba amma za su bayar da jizya, to faqbal minhum, ka karɓa musu, wa kuffa anhum, kuma karbu da su. Fa inhum abau, idan kuma suka ƙi musulunta, suka ƙi ba da jizya, fasta'in billahi, ka nemi taimakon Allah, ka karo da jama'a da ke tare da kai, ka nemi taimakon Allah, wa qatilhum, ka yaƙe su kawai. Wa idha hasarta ahla hisnin, idan kuma ka zagaye wasu mutane suke cikin ganuwa, musan ganuwa ko, idan ka zagaye ganuwarsu, garin su, gungun su da suke zaune, sai ku zo kuka kewaye su, ba shiga za ku ba, ku fara kewaye su, ku sa su musu takunkumi. To fa aradu an taj'al lahum dhimmatallahi wa dhimmata nabiyyi, fala taj'al lahum dhimmatallahi wa dhimmata nabiyhi, walakin ja'al lahum dhimmataka wa dhimmata ashabika. Idan suka nemi ka sa musu takunkumi, kana su fita shigowa da abinci da bagani da wacece, to sai suka nemi ka sanya musu alƙawalin Allah da kuma alƙawalin manzon Allah, to kaka sanya musu alƙawalin Allah da alƙawalin manzon Allah. Kaka yadda a kullu alƙawali na Allah, ka dokan ma Allah alƙawali, ka dokan manzon Allah alƙawali. A'a, ka dokan wa kanka da al'ummar da kake tare ta alƙawali. Fa innakum in tukhfiru dhimmatakum wa dhimmata ashabikum ahwanu min an tukhfiru dhimmata Allah wa dhimmata nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Kai ka sani, ka raunana zimmarka, alƙawalin ka ya raunanu, kasa cika sa, shine mafi sauƙi bisa alƙace ga alƙawalin da ka doka ma Allah ba a cika sa ba, ga alƙawalin da aka doka wa manzon Allah ba a cika sa ba. Mun fahimta? Wa in hasarta ahli hisnin, idan kuma ka zagaye mutane ganuwarsu, fa aradu an tunzilahum ala hukmillah, suka nemi da ka sabkar da su akan hukuncin Allah, kai musu hukuncin Allah, fala tunzilhum ala hukmillah, kada ka zartar musu da hukuncin Allah akan su, walakin sai dai anzilhum ala hukmika, ka zartar da su akan hukuncinka, saboda kana aikata ai hukunci akan abin da kai lokacin wahayi bai sauka akan sa, ko kuma baka san da hukuncin ba, kuma daga baya Allah ya walwale abin, to za a samu matsala. To amma iya naka kai ijtihadin ka, ra'ayinka, fa innaka la tadri atusibu fihim hukm Allah am la tusib, saboda kai baka san cewa zaka dace da hukuncin Allah cikin su ko ba zaka dace ba. Rawahu Muslim. Malace fihi masail: alfarqu bayna dhimmati Allah wa dhimmati nabiyhi wa dhimmati almuslimin. Mun fahimci bambanci tsakanin zimmar Allah, alƙawalin Allah da alƙawalin manzon Allah da alƙawalin musulmai. Al-irshadu ila aqalli al-amrayn khataran, an nuna mana zuwa ga mafi ƙarancin ababe da suka yi hadari. Qauluhu, fadar annabi ce: ighzu bismillah fi sabilillah, ku tafi ku yaki a tafarkin Allah, ku tafi wajen yaki da sunan Allah, kuma ku yaƙa cikin tafarkin Allah. Qauluhu, fadar annabi ce: qatiluhum, ku yaƙi, qatilu man kafar billahi, ku yaƙi duk wanda ya kafirce wa Allah. Qauluhu, fadar annabi yake cewa: ista'in billahi, ku nemi taimakon Allah, ku ka nemi taimakon Allah, wa qatiluhum, kuma ku yaƙe su. Alfarqu baina hukmullahi wa hukmul ulama, Bambanci tsakanin hukuncin Allah da hukuncin malamai. Hukuncin malamai za a iya samu ai daidai ko kuma ai kuskure, amma hukuncin Allah ba a kuskure a cikin sa. Fi kauni sahabi yahkumu inda al-haja, cewa sahabi yana hukunci in akwai buƙatar haka, bi hukumin la yadri, da hukuncin da bai sani ba, ayuwafiqu hukm Allah am la, wai zai dace da hukuncin Allah kuma zai dace ba, zai yi ijtihadin sa, in kuma ta bayyana ga su kuskure ne sai ya sake, amma bai da zai a ce to kuma wannan hukunci da Allah ne kuma an samu kuskure akan sa, babu. Babu ma jaa fil iqsami ala Allah, babi wanda ya zo yana bayani akan mutun ya yi ma Allah rantsuwa, karantse ma Allah. Al-iqsamu ala Allah, rantsuwa da Allah akan aikin Allah. Mutun ya rantsuwa da Allah akan abin da bai da iko cikin sa, Allah ne ke da iko a cikin sa. An Jundub bi Abdullah, daga Jundub dan Abdullah kale yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana cewa qala rajulun, wani mutun ya ce wallahi la yaghfiru Allah li fulani, ya ce wallahi Allah ba zai gafarta ma wani ba. Wani mutum ya ce wallahi na rantsi da Allah, Allah ba zai gafarta ma wani ba. Fa qala, sai annabi, sai Allah yake cewa fa qala Allah azza wa jalla, sai Allah yake cewa man dalladhi ta'ala alayya, wane ne yake shishigi a kaina, yake min shishigi har yake rantsuwa cikin abin da ni nake da dama akai bashi da iko akan sa, Allah aghfira li fulan, cewa bazan gafarta ma wani ba, inni qad gafartu lahu. Allah ya ce kai wani da kace bazan gafarta masa ba, Allah ya ce ni na gafarta masa. Sai mu gani ya ce wa ahbatu amalaka, kuma na bata aiki duk abin da kai ya roshi. Kaga ya ja maka kansa kenan ko? To me alakar wannan babu da tauhidi? Shine kamar shishigi wa Allah, kuskure ne mutun yawa Allah shishigi, kuskure ne, saboda shi Allah ba a tilasta sa. Eh, Allah ba a tilasta Ubangiji subhanahu wataala. To idan mutun ya rantse da Allah akan abin da Allah ke da iko akai cikin aikin Allah, to kamar ya ma Allah in ko zai kin wannan abun ya tilasta ma Allah, shi kuma ba Allah ba a tilasta masa. Wa fil hadisi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, annal qa'ila rajulun abid, wanda ya fidi wannan mutum magana ya ce mutum ne mai bauta. Qala Abu Hurairah, Abu Hurairah ke cewa ba bi karatu ba gare shi, kawai shi ibada ce gare shi, bai karatu ba. Yace takallama bi kalimatin aw qabat aw baqat dunyahu wa akhirata, ya ce ya faɗi wata kalma da ta munana da ta lalata ta halaka duniyarsa da alkiyamarsa. Kalma guda ce kawai ya faɗa, ce wallahi Allah ba zai mu wani kaza ba, shikenan kawai sai Allah ya bata wancan aikin sa gaba ɗaya. Fihi masail at-tahdhiru min at-ta'ali ala Allah, ai muna hannunka mai sanda tsoratar da mu game da shishigi cikin sha'anin Allah. Kaunu rabb kaunun nari aqrabu ila ahdina min shiraki alihi, cewa fa huta tace mafi kusa da ɗaya daga cikin bisa da shiraki ne alihi, kunnan takalmansa. Annal jannatu mithlu zalika, cewa fa ita ma aljanna tana kusan haka. Fihi shahidun liqawlihi innar rajula la yatakallamu bi kalima, cewa dan annabi Adam fa zai yi magana, kalmar za ta sa duk abin da ya aikata a duniya ta lalace. Annar rajula qad yughfaru lahu bisababin huwa min akrahi al-umuri ilayhi, mutun za a iya gafarta masa da abin da dalilin da wannan abun shi daga cikin abin da ya kyamata, abin wanda yake kyama, amma ta dalilinsa sai Allah shi sa ya yi masa. Babu la yustashfa billahi ala khalqihi, babi wanda ya zo ya nuna mana cewa kuskure ne a nemi ceton wani Allah akan Allah, ka nemi ceton wani Allah akan Allah. Ai da ana neman ceto ne wajen wani ko? To ka nemi ceton Allah, ceton wani Allah akan Allah, abun bai fito bili ba ko? Me ma'ana neman ceton wani Allah akan Allah? Ma'ana ka sanya wani wasita akan ya gane maka Allah ya maka kaza. Shi abu da babin zai karantar da mu. Mun fahimta? Jayyid. An Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu qala jaa arabiyyun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wani bala bakauyi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, nuhikatil anfus, ya ce ya annabi Allah, rayuwa ta ji jiki, ta halaka, ta lalace.
Aka ce nuhikat, abu ya jigala, ya wahala. Waja'a al-iyal, kuma iyali yara sun yi yuwa. Wa halakatil amwal, kuma dukiya ta halaka. Fastasqi lana rabbaka, ka roƙa mana ubangijin kai ya saukar mana da ruwa. Fa inna nastashfi'u billahi alayka wa bika ala Allah, dan mu in muna da buƙata kana zama mana wasita tsakanin mu da Allah, kamar da in muna son wani abu wajen Allah mu gane maka wajen ka gane mana Allah. Kun fahimta? Nastashfi'u billahi alayka, muna sanya ka mai ceto, muna kamun kafa da kai, muna kamun kafa da kai wajen Allah subhanahu wataala, kuma haka kuma muna kamun kafa da Allah akan ka. Muna kamun kafa da Allah, muna son wani abu gare ka, sai mu nemi Allah, sai mu ce ta hanyar mu roki Allah sai kai ka yi muna. Faqala sallabi, sai manzo Allah ke cewa subhanallah, subhanallah, tsarki ya tabbata da Allah, tsarki ya tabbata da Allah. Fama zala yusabbih, manzon Allah bai gushi da tasbihi, hatta urifa zalika fi wujuhi ashabihi, har sai da aka gano wannan a fuskar sahabbai cewa Annabi sallallahu ya shiga cikin damuwa, ga wani yayi barambarma. Thumma qala, sai manzo Allah ya ce wai haka kai tonka, atadri mallah, shin ka san waye Allah kai? Inna sha'nallahi a'zam, inna sha'nallahi a'zam min zalika, al'amarin Allah yafi wannan girma. Innahu la yustashfa'u billahi ala ahadin, ba a sanya Allah ya zamanto mai ceto ga wani. Ka nemi ka kama kafa da Allah akan wani ya maka wani abu, ba a yi. Ba a kama kafa da Allah akan wani ya maka wani abu, kamar kana na cewa abin da kake nema wajen wani nan Allah bai iya maka shi ba ne. Mun fahimta? Abin da kake neman, kake roƙon Allah ya sa shi, kana ka biyo ta Allah wani shi maka wani abu, to kana na cewa ashe Allah bai iya maka wannan abun ba ne. To wannan kuma shi na taba tauhidin mutum. Ala ahdi min khalqi, koma waye cikin halittunsa. Kaga annabi ya kore sallallahu alaihi wasallam. Fihi masail inkarihi ala man qala nastashfi'u billahi alayka, manzo Allah yayi inkarin cewa muna sanya Allah, muna kama kafa da Allah akan kai annabi ka biya mu buƙatar mu. Manzo Allah ga Allah, ai ba wanda zai biya buƙata in ga Allah ko. Taghayyuruhu taghayyuran urfa fi wujuhi ashabihi min hadhihi alkalma, canzawar manzon Allah, canzawar da aka gano wannan a cikin huskar sahabbai, ba ma fuskar sa ba, abin sai da kai sahabbai su ma ba sun bata rai. Annahu lam yankir alaihi qawluhu nastashfi'u bika ala Allah, manzo Allah bai bata rai ba dan ya ce muna kama kafa da kai zuwa Allah. Ana kama kafa, amma ba suka ce duk wanda zaka kama kafa da shi a duniya to ba ka sashi wasu aka ce Allah kai min dan wani ba, a'a, ba a yin wannan. Sai dai ka ce wani ka tayye ni addu'a, shikenan kawai. Istishfa'in mutun yanzu shine yi maka addu'a, kana ganin mutumin kirki ne ya sanya ka addu'a, wala Allah addu'a ya karɓe wutun tasa addu'ar. At-tanbihu ala tafsiri subhanallah, an nabbaha mu, an tunatar da mu akan fassarar subhanallah, cewa wani abu ne ya faru sai manzo Allah ya faɗi wannan. Annal muslimina yas'alunahu sallallahu alaihi wasallam istisqa'a, musulmai ba da suna zawwa su tambaye manzon Allah ya roƙa musu Allah ya ruwan sama. Babu ma jaa fi himayati annabi sallallahu alaihi wasallam himat tauhidi, babi wanda ya zo ya nuna mana cewa annabin Allah yana ba da kariya ga katangar tauhidi. Wasaddihi turqa shirki, kuma annabi yana toshe duk wata shirka ta shirka, yana toshe duk wata kafa ta shirka. Annabin Allah yana toshe kafa, duk wata kafa ta shirka manzo Allah yana toshe ta. An Abdullah ibn Shikhkhir qala intalaqtu fi wafd bani Amir ila Amir ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace wata rana na tafi cikin wata tawaga, wani ayari na Banu Amir zuwa Amir zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu da Banu Amir muka shigo wajen manzon Allah, fa qulna, sai muka ce anta sayyiduna, kai ne shugabanmu. Fa qala, sai manzon Allah ce as-sayyidullah, shugaba shine Allah. Kada ka yarda ta zuga ka. Anta sayyiduna, kai ne shugabanmu. Sai ce as-sayyidu Allahu ta as-sayyidullah, shugaba shine Allah tabaraka wa ta'ala. Qulna, sai muka ce wa afdaluna fadla, kuma kai ne kafi mu falala, kai ne mafi falalan cikin mu. Wa a'zamuna Aula kuma kai ne kafi mu rabo da wadata, kai ne kafi mu rabo da wadata. Faqala, sai ce qulu bi qawlikum, ku bari duk abin da za ku faɗa, aw ba'd qawlikum, ko kuma wani zancen ku, wannan abin yayi girma. Wala yastajirannakum ash-shaytan, kada ku yarda shi dan ya halakar da ku, ya sanya ku kuna ɗauko sunayen Allah kuna danganta min. Annabi ya tsida su. Kaga wannan kiran as-sayyid, kalmar shugaba, aka ce shugaba, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine kamar da faɗa annabi sai yake cewa ana sayyidu walad bani adam, ko ni ne shugaba, auka kama qala alaihi wasallam, ni ne shugaban iya annabi adam. Kuma gashi an ce manzon Allah shugaba kuma ya kore. Sai ma suka ce a nan abin da manzon Allah yake nihi shugaba ne, amma a ranar tashin alkiyama duk kowa zai zamanto ƙarshen shugabancinsa, amma a duniya ai bai yi zamani da kowa ba tana shugabancinsa. Ina ba ta mun fahimta. A duniya manzo Allah bai zamani da kowa ba, ba duka al'umma bace ya jagoranta ya shugabanta, amma shugabancin da annabi yake faɗa sai an tashi kiyama ne. Ai saboda shugabancin ne ma zai sanya duk annaba su kasa tafiya su gaban Allah, shi zai zo saboda shine as-sayyid, ya zo wajen Allah subhanahu wataala ya nemi ceton al'umma. Ina fata mun fahimta. Wa an Anas anna nasan qalu, wasu mutane sun ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, la ya khairana, ya mafi alkhairin mu, wa yabna khairina, ya dan mafi alkhairin mu, wa sayyidana, ya kai shugaban mu, wa ibn sayyidina, ya dan shugaban mu. Fa qala, sai annabin Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qulu bi qawlikum, ku faɗi abin da za ku faɗa, ku kiyaye maganganunku, wala yastahwiyannakum ash-shaytan, kada shaytan ya fisge ku. Ana Muhammadun, ya ce ni Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi, bawa ne na Allah, wa rasuluhu, kuma manzansa ne. Yace ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah, ban so ku daga ni wa kai ni matsayin da Allah bai kai ni can ba. Duk gudun kada a sanya wa manzon Allah, kada a danganta a sanya annabi kishiya wa Allah ne, annabi yake wannan. To ina hukuncin yin salati kace Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala an suka ce duk salatin da aka sanya sayyidina a ciki bai tabbata daga manzon Allah ba. Duk salatin da aka sanya sayyiduna a ciki, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bai tabbata ba. Hadis, duk hadisan suka yi magana akai, inji Sheikhul Islam ya ce hadisai ne dukkanin su da'ifai, in ma ba su manto ba hadisan ƙarya, haka ya faɗa. Mun fahimta? Allah ya dace da mu. Malai ya ce fihi masail tahzirun nas fil ghuluwi, ana tsoratar da mutane game da kasocin gona da iri. Kada a ta zuwa ga malamai ana malam wa kai ne dan kaza, ka kiyaye. Allah ya kai ka inda baka kai ba, ka je kiyama kuma ka sha kashi. Ma yanbaghi an taqula min man qila lahu anta sayyiduna, ma yanbaghi an taqula man qila lahu, abinda ya dace ka ce wanda ya ce maka anta sayyiduna, kace as-sayyidu huwa Allah. Qawluhu, fadar manzo yake cewa la yastajirannakum ash-shaytan, kad ku kuskura ku yarda shi dan ya halakar da ku, ma annahum lam yaqulu illa haqq, to cewa abin da suka fada gaskiya ne, annabi shine shugaba, amma ina sai an tashi kiyama. A duniya ma kuma shine shugaban ɗiyan annabi Adam, kasancewa shi zaɓe cikin halittun Allah subhanahu wataala. Annabi ce ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati, ban so ku daga ni inda ban kai ba. Bari mu ida hadisi Malam Umar, mu ida liƙin littafin, babu guda yayi saura, mu liƙe shi gaba ɗaya ko eh. Babu ma jaa fi qaulillahi ta'ala wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah. Babi wanda ya zo yana bayanin cewa wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba su girmama Allah matuƙar girmama shi ba, ba su girmama Allah ba matuƙar girmama shi. Allah ce wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah, ƙasa baki ɗaya tana adamkar Allah a ranar tashin kiyama saboda girman sa, duka ƙasar nan Allah zai damke ta. Annabi Mas'ud ya ce was samawati ko matawiyatun bi yaminihi, kuma sama limkakku ne bi yaminihi da hannunsa subhanahu wataala amma yushrikun. Tsarki ya tabbata da Allah game da abin da suke hada Allah da shi.
An Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala jaa habrun min al-ahbari, wani malami ya zo daga cikin malamai na Yahudawa. Ya ga ce al-habru ko al-hibaru ana nihin malami, ba ga shi nake ce ma wannan ba hibarul umma. Waye hibarul umma cikin sahabbai? Abdullahi dan Abbas. Hibar babban malami, ga huhun malami, shahararren malami mai girma. Fa kala ya Muhammad. Kaga wannan shi ke cewa ba Yahudi ne, dan sahabbai ba su ya Muhammad, sai su ya Rasulullah ko ya Nabiyallah. To da yake ba Yahudi ne, bai da ladabi, ya ce inna najidu anna Allah yaj'alu as-samawati ala isba'in. Mu mun samu a cikin littafanmu ko littafin mu na at-taura cewa Ubangiji subhanahu wataala zai sanya sama akan dan yatsunsa, wal ardina ala isba'in, sannan kuma Allah zai sanya ƙasa guda bakwai gaba ɗaya, dukkanin su Allah ya tara su akan ɗan yatsa. Washajara ala isba'in, kuma duk wani icce na duniya Allah zai tara sa ala isba'in, akan ɗan yatsansa. Wal ma ala isba'in, kuma ruwa gaba ɗaya da duniya Allah zai sanya su akan ɗan yatsa. Wathara ala isba'in, kuma ƙasa gaba ɗaya akan ɗan yatsun Allah. Wasairil khalqi ala isba'in, kuma sauran halittu gaba ɗaya akan ɗan yatsu. Fa yaqulu, sai Allah ya ce anal maliku, ni ne mai mulki, ni ne mamallaki, ni ne sarki. Fa dhahika annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yi dariya, hatta badat nawajizuhu tasdiqan liqawli al-habri, har sai da aka ga haƙorin ƙurya na manzon Allah yana mai gaskiya saboda gaskiyar abin da ya faɗa. Ka sai mutum ya faɗi magana ta gaskiya, yanzu ko yaro yayi laifi, in ka zo ka faɗi gaskiya, ga yana murmushi, ya san abin da ka faɗa gaskiya ne. To sai manzon Allah yayi dariya saboda abin da wannan bai hudin ya faɗa. Duk da akwai masu malaman suke tawilin wannan fa hadisin, akwai malamai masu tawilin wannan hadisi, suka ce ai da yayi dariya ma saboda inkari ne, sai dai hakunta. Kuma gashi ruwaya ta ce tasdiqan lima liqawli al-hibar. Thumma qala, thumma qara'a, sai manzon Allah ya karanta ya ce wa ma qadarullah qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah. Allah ya ce ba su girmama Allah ba, ba su darajarta Allah ba yadda ya kamata a girmama shi, yadda ya kamata a wa Allah. Allah ya ce musu haka ba. Ƙasa gaba ɗaya tana damƙar Allah a ranar tashin alƙiyama. Wa fi riwayatin li Muslim wal jibalu wash shajaru ala isbin. A riwayar Imam Muslim, duwatsu da icce duka suna akan yatsu na Allah. Summa yahuzzuhunna, sai kuma ya girgiza su. Fa yaqulu, sai Allah ya ce anal maliku ana Allah, ni ne mai mulki, ni ne Allah. Wa fi riwayati lil Bukhari yaj'alu as-samawati ala isba'in, Allah zai sanya sama guda bakwai akan dan yatsu, wal ma'a wathara ala isba'in, ya sanya da ruwa da ƙasa akan dan yatsu guda, wasairil khalqi ala isba'in, kuma sauran halittu gaba ɗaya akan dan yatsu guda. Wali Muslim an Ibn Umar marfu'an, ya ce yatwi Allahu as-samawati yawm al-qiyamah, Allah zai linke sammai guda bakwai a ranar tashi alkiyama. Thumma ya'khuzuhunna biyadihi, sannan Allah ya damƙo su da hannunsa al-yumna, na dama. Thumma yaqulu, sai Allah ya ce anal maliku, ni ne mai mulki, ainal jabbaruna, ina azzalumai, ainal mutakabbiruna, ina masu girman kai. Thumma yatwi al-arda, sannan kuma Allah ya linki ƙasa, al-ardina saba, ƙasa guda bakwai. Summa ya'khuzuhunna bi shimalihi, sannan kuma Allah ya kama su da hannunsa na dama na hagu. Thumma, duk a wata ruwayar babu bi shimalihi, wannan shimalikin malamai su samu wato akan sa, sun yi maganganu akai cewa Allah na da hagu da dama kenan. Su yi tattauna akan cewa duk abu ababen Allah gaba ɗaya alkhairi ne, saboda dama tafi hagu alkhairi. Summa yaqulu, sannan ya ce aina anal maliku, Allah ya ce ni ne almaliku, mai mulki, ainal jabbaruna, ina azzalimai, ina wanda suka yi zalunci, ainal mutakabbiruna, ina masu jiji da garin su ne saboda wani abu da Allah ya ba su na duniya. Warwiya an Ibn Abbas, an rawaito da Abdullahi dan Abbas qala mas-samawati as-sab'u wal arduna sab'u fi kaffir Rahman illa ka khardalatin fi yadi ahadikum. Abdullahi dan Abbas ya ce Sama da sama guda bakwai da ƙasa guda bakwai ba su zamanto ba a cikin tafin Allah sai dai kamar khardalatin, ƙwaya ta komiya, ƙaramar wani khardala, wani abu ƙwaya, ƙwayar wani abu a cikin hannun daga cikin ku. Yanzu dan Allah in mu ce ɗauko dan haddin shinkafa ya dora a hannunsa, ya kake gani wannan? Walillahi almathlul a'la. وقال ابن جرير: حدثني يونس أخبرنا ابن وهب قال: قال ابن زيد: حدثني أبي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله ياتي ما السماوات السبع، sammai guda bakwai su zamanto ba, fil kursi, a cikin kujerar Allah, illa ka darahima sab'atin ulqiyat fi turasin, sai dai kamar dirhami ne guda bakwai da aka jefa a cikin wani abun jifawa, makwarari, abin da ake zuba abu, duk wani abu da ake zuba shi abu cikin sa ana ce masa turus a larabci. Duk wani abu da ake zura, ake kwarara wani abu a cikin sa, to kamar dirhami ne guda bakwai ka ɗauko buhu ka zuba ciki. Kun fahimta? Masha Allah, walillahi almathlul a'la. Wa qala abu Dharr radiyallahu anhu: sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce mal kursi, kujerar Allah bata zamanto ba, fil arshi, a cikin al'arshi, illa ka halaqatin, sai dai kamar zobe, min hadidin, na karhe, ulqiyat bayna dhahrai falatin min al-ardi, da aka jefa wannan zoben cikin sahara. Idan aka ɗauki kujerar Allah aka jefa cikin al'arshin Allah, kamar ka ɗauki zobe ne ka jewa cikin sahara, saboda girshi Allah shi salate wasi'a kursiyuhu samawat wal ard. To duk da kujerar da nan masu suna tawili su ce ai kursiyun Allah, ai ilmuhu, ilimin Allah ake dishi. Amma da tabbas Allah na da kujera, sai dai ya take ba mu sani ba, mun yarda kuma na da ita. To al'arshin Allah ya yi kujerar Allah girma. To kujerar Allah idan aka ɗauke ta, duk da girman ta tafi sama da ƙasa girma, amma idan aka jefa ta cikin al'arshin Allah, to kamar ka ɗauki zobe, bakin zobe na ƙarfe, ka jefa sa cikin sahara, saboda girman al'arshin Allah. Wa ibn Mas'ud qala: ma bayna as-sama'i dunya wallati taliha 500 amin. Tazarar abun da ke tsakanin wannan sama ta duniya da wadda take biye mata kamar tazarar shekara 500, shekara 500. Tazarar wannan duniyar da wadda take ciki ta gabanta take biye mata, to tazarar tafiyar shekara 500, shekara 500 zaka yi kafin ka zo waccan sama. Wa baina kulli sama'in wa sama'in 500 am, tsakanin kowace shekara sama da wata sama tazarar tafiyar shekara 500. Wa baina sama'ir rabi'a al-sabi'a wal kursi 500 am, tsakanin sama ta bakwai da kuma kujerar Allah, to tazarar tafiyar shekara 500. Wa bainal kursi wal ma, tsakanin kujerar Allah da kuma ruwa da Allah ya ce wa kana arshuhu ala al-ma'i, to tsakanin wannan ruwan da kujerar Allah kuma shi ma tafiyar shekara 500. Wal arshu fawqa al-ma'i, al-arshin Allah kuma yana saman wannan ruwan. Wallahu fawqa al-arshi, shi kuma Allah yana akan al-arshin sa. La yakhfa alaihi shay'un min a'malikum, ba abunda ke koyuwa na daga ayyukan ku akan Allah subhanahu wataala. Ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, Allah ya daita akan al-arshi. Akhrajahu Ibn Mahdi an Hammad bin Salmata an Asim an Zirr an Abdullah, ورواه بنحوه المسعودي عن عاصم عن أبي وائل عن عبد الله. قاله الحافظ الذهبي رحمه الله تعالى، قال: وله طرق، حديث صحيح. وعن ابن عباس بن عبد المطلب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذن الله yana cewa: هل تدرون كم بين السماء والأرض؟ Shin kun san abun da ke tsakanin tazarar da take tsakanin sama da ƙasa? Kulna, sai muka ce: Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah kadai da manzo suka sani, ba mu sani ba. Qala: bainahuma masiratu 500 sanatin, ya ce tazarar da take tsakanin sama da ƙasa tazara ce ta shekara 500. Wa min kulli sama'in masiratu 500 sana, Tsakanin kowace sama. Wa min kulli sama'i masir, wa min kulli sama'in masiratu 500. Eh.
Min kulli sama'in ila sama'i.
Ni ban da shi a nan. Wa min kulli sama'in ila sama'in masiratu 500 sana, tsakanin kowace sama da wata sama mai zawwa ta gabanta tazarar shekara 500. Wa kisafu kulli sama'in masiratu 500 sana. Sannan kuma girman ko kace faɗin kowace sama shine kisaf, faɗi ko girman kowace sama shi ma tsawon shekara, tafiyar shekara 500. Ashe in ka ɗauko faɗin sama daga bangonta na gabas zawwa na yamma, sai ka shekara 500 kafin ka zo ƙarshe. Kudu da arewa haka, kuma da ƙasa zawwa ka tayi can, ita ma girman haka ne. Sai yake cewa wa bainas sama'i sabi'ati wal arshi bahrun, tsakanin sama ta bakwai da al'arshin Allah akwai wani teku. Baina asfalihi wa alahu, abin da yake tsakanin saman ƙasan shi da abin da ke saman sa, to girman kama bainas sama'i wal ard, kamar abin da ke tsakanin tazar take tsakanin sama da ƙasa. Sai ce wallahu azza subhanahu wa ta'ala ko fawqa zalika, shi kuma Allah yana saman wannan. Walaysa yakhfa alaihi shay'un min a'mali bani adam, ba wani abu da yake boyuwa na aikin diyan annabi Adam. Malati fihi masail. Tafsiru qawlihi ta'ala wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah. Mun fahimci cewa ƙasa gaba ɗaya tana cikin damƙar Allah a ranar tashin alkiyama. Anna hadhihi al uluma, wannan ilmomi, wa amsalha, da kuma makamanciyar irin wa'annan karatun, baqiyatu inda al yahud, har yanzu ba akwai su wajen Yahudawa, alladhina fi zamanihi sallallahu alaihi wasallam, wanda suke zamani da manzon Allah, walam yunkiruha, annabi bai kyamaci abun, bai yi inkari ba, bai musu abun suka ba da ba. Walam yata'awwaluha, ko manzon Allah bai yi, walam yata'awwaluha, ba su juyar da ita ba, ba su canza ta ba. Akwai abun da ba komai suka canza ba su Yahudawa. Nasara, Bible kin ba komai ba ne aka canza, akwai abun da gaskiya ne. At-Taura ma akwai abun da har yanzu har gobe akwai abun da na gaskiya ne, sai da sauran kuma an canza. Annal habra lamma zakara annabi lin-nabi sallam saddaqahu, lokacin da wancan malami ya baiwa manzon Allah labari, annabin Allah ya gaskata sa. Wa nazala alqur'anu bi taqriri zalika, kuma alqur'ani ya sabka yana mai tabbatar da wannan. Wuqu'u dhahiki min ar-rasul sallam, to fa manzon Allah yana dariya sallallahu alaihi wasallam, ko kuma dariya ta abku lokacin da aka baiwa manzon Allah labari. Lamma zakara al-habru hadha al-ilm al-azim, lokacin da wannan malamin ya baiwa manzon Allah wannan ilimi mai girma, labarin wannan ilimi mai girma. At-tasrihu bi dhikri al-yadaini, an fayyace cewa fa Allah yana da hannaye. Duk wanda bai raba bai yarda, mu dai mun yarda. Wa anna as-samawati fil yadi al-yumna wal ardina fil ukhra, sama sammai guda bakwai suna a hannun daman Allah, hannun Allah na dama. Wal ardina fil ukhra, sauran kuma halittu gaba ɗaya suna a ɗai hannun Allah. Ba za mu ce hannun hagu ba, sai mu ce suna a hannu ɗai hannun Allah. Ladabi wa Allah subhanahu wataala. At-tasrihu bi tasmiyatiha ash-shimal, fayyacewa a totar waya an ce hannun hagu ne. Zikrul jabbari, an ambaci azzalimai, wal mutakabbiri, da masu girman kai, inda zalika gibun wannan. Qawluhu ka khardalatin fi kaffi ahadikum, ya fada ce kamar ƙwayar komo a cikin tafin ɗaya daga cikin ku. Idamul kursi, girman kujerar, bin nisbati ila sama, idan aka kwatanta da sama. Annal arsha ghairul kursi, al'arshin Allah ba shine kujerar Allah ba, kujerar Allah ba shi ba ne al'arshi. Annal arsha ghairul kursi wal ma'i, kuma ba shi ba ne ruwa. Kam baina kulli sama'in ila sama, yanzu mun fahimci tazara tsakanin kowace sama da wace sama shekara 100 500. Kan baina sama'i sabi'ati wal kursi, mun fahimci tsakanin tazarar da ke tsakanin sama ta bakwai da kuma kursiyin Allah. Mun fahimci kan baina kursi wal ma. Anna al arsha fawqa al ma, mun fahimci al arshin Allah yana sama ruwa. Anna Allah fawqa al arshi, kuma mun fahimci Allah yana saman al arshi. Kan baina sama'i wal ard, mun fahimci tazara da take tsakanin sama.
Da ƙasa. Kisfu kulli sama'in 500, girma ko kace faɗin kowace sama, faɗin ta longar ko larjar kinta, shi ma tsawon tafiyar shekara 500. At-tasi'ata ashra anna al-bahra alladhi fawqa as-samawati bayna asfalihi wa a'lahu 500 sana. Ruwan da suke saman sammai, abin da yake ƙasa gare sa, tazarsa da shi wannan ruwan tafiyar shekara 500, haka ma abin da yake sama gare sa tafiyar shekara 500. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Ƙarshen littafin kenan ko? To Allah ya datar da mu abin da mun ka faɗa tun farko har ƙarshe, Allah ya ba mu lada, ya sa mu yi tarayya gaba ɗaya. Kurakuran da muka yi kuma Allah shi yahe mana. Muna tawassuli da sunayen Allah al-Hayyu al-Qayyum, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya muna. Ya Allah, muna ƙoƙarin tabbatar da tauhidi ne a cikin ƙasar nan. Allah kaga abin da ke cikin zukatanmu. Allah kowa da abin da yake da shi na buƙata, Allah kai ka san buƙatar kowa. Allah kowa ka bashi abin da yake da buƙata. Allah ka baiwa wani gobru ya ce amin. Gaskiya huqqalahu sanya ake yi wa huqqalahu. Allah ka baiwa kowa abin da yake da buƙata. Ya Allah ka datar da mu, ka sanya mu tashi alkiyama tare da shugaban masu tauhidi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka gafarta mana kurakuranmu, ka gafarta mu iyayenmu kurakuransu. Ya Allah ka ji kan malamanmu wasu suke rayu kuma Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Allah ka tsare zurriyarsu. Ƴan uwa suka yi tsaye wajen tsara wannan karatun, muna musu addu'a ta alkhairi. Allah ya shiga cikin al'amarinsu, Allah ya shiga cikin al'amarinsu. Mu kuma da muka zo muka zauna muka saurara, Allah subhanahu wataala ya sa mu dace da su, mu yi tare da su cikin lada. Bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya Allah ya biya muna. Ba za mu manta da S Media ba, tun lokacin da aka fara karatun take yi sakin karatun live, muna mata addu'a Allah ya shiga cikin al'amarinta, Allah ya ƙarfafa su, Allah ya ƙarfafa su da mu da su baki ɗaya, kuma Allah ya tabbatar da mu akan wannan manhaji na tauhidi. Allah ka raya mu akai, Allah ka kashe mu akai, Allah ka tayar da mu tare da shugaban masu tauhidi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Akwai ƴan wasu ka ba da gudunmuwa ta sayan littafai da ɗalibai ilimin da ba su da ƙarfin saya, muna musu addu'a su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Arama da aka yi ma ritaya, arama mai ritaya, ku yi haƙuri. Kun da mun fara yana karantawa ina fassarawa, to sai na dora in muka ci gaba da haka za a ja lokaci ba a kare ba, to sai na dakatar da shi ba tare da an yi bayani ba. To shi ma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna addu'a wa babanmu Alhaji Ali da ya gina wannan masallacin, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Allah ya samu wani lafiya baki ɗaya. Ƴan uwa kuma sai wata daura ta gaba in Allah ya kaddara, in kuma mun rasu kuma Allah ya sanya a ci gaba da ayyukan alkhairi, kuma Allah ya sanya ladar ta zo zuwa gare mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta. Na'am. To shikenan, bayan sallah malam Jabir ce sai mu bayan haka ne na yi alƙawarin cewa akwai wasu hanyoyi da mutum zai kare kansa a sa cikin ƙasar. To in muka yi sallah ko daga tsaye zan yi bayanin su, ba da insha Allah. Ana sallah mai sallah za mu yi bayanin su insha Allah kai tsaye. Abu guda 10 ne mun faɗi ai daga ciki ko? To shikenan, daga cikin hanyar da mutum zai kare kansa, mun yi bayanin sihiri a darussan baya, muka ce akwai hanyoyi da mutum zai magance wa kansa sihiri. Daga cikin wannan hanyoyin jama'a a gurguje a taƙaice, na farin akwai karanta Fatiha idan mutum yana jin bai da jikin shi ba. Magabata suna ruqya da Fatiha. Ka ɗauko Fatiha ka karanta cikin ruwa ko so bakwai ko abin da ya sawwaka na adadi, ka sha da niyyar Allah ya baka sauƙi. Duk abin da mutum yake fama da shi da sihiri mujarrabu ne, da ikon Allah zai samu sauƙin wannan al'amarin. Abu na biyu, mutum yayi amfani da ayatu fakus sihir, wanda mun sha bayanin su. Mutum zai yi kansa ruqya ash-shar'iyya wanda take bayanin ayatu sihir fakus sihir. Abu na uku, mutum zai yi amfani da magariya. Mutum yayi amfani da magariya da ganyen magariya, kunnan magariya, ya karanta Fatiha guda bakwai, ya karanta farkon Bakara aya guda biyar kinnan so ɗaya, ya karanta Ayatul Kursi guda uku, ya karanta Suratul Kafirun guda uku, ya karanta Falaki da Nasi da Ikhlas kowace guda uku.
Da ikon Allah idan mutum ya shaye wanka, abin da yake tsammani na sihiri ko na kuma baka zai samu sauƙi da ikon Allah. Hanya ta gaba, mutum ya amfani da qistul hindi. Qistul hind shi ko ba a yi masa karatu ba, in ka sha daga cikin abin da ke walwala sihiri. Uwa uba ma in aka masa karatu, shi ba za ka karanta masa wancan ababen ne. Mun fahimta ko? Na nawa kenan? Na biyar, mutum zai amfani da abin da ya shafi kanwa da gishiri. Ka samu kanwa da gishiri da albasa. Eh, kanwa wannan ne da gishiri da albasa, mutum ya tsoma, yayi arwala, ya tsoma hannayensa a ciki, ya karanta Fatiha, ya karanta Ayatul Kursi, ya karanta Falaki da Nasi da Ikhlasi, da ikon Allah zai samu sauyi a cikin jikinsa. Abu na biyar, abu na shidda daga cikin hanyar walwala sihiri shine amfani da tazarar gari, tazargade. Eh, tazarar gari, tiraren ta kare yana daga cikin abin da ke walwala sihiri, tiraren ta kare, musamman ma in za a hada shi da habatu sauda. Eh, tazarar gari, tiraren ta yana daga cikin abin da ke kore muyagun aljanu. Sannan kuma in kaga yaro yana yawan zabura a gida, ana turara ta a cikin gida, kuma ana yi mata karatu, ana karanta mata wa'ancan ayoyin a tirara, kuma ana karanta a sha. Kai shi in aka ga hatta yaro in an doke doke shi ke wajen ji, malamai suka ce in dan doke doke shi bai jin magana, an ta maganganu bai ji, to ana masa magani da tazarar gari, a karanta masa ayatul fakusir gaba ɗaya, ka karanta Fatiha bakwai, farkon Bakara so ɗaya, Ayatul Kursi da Amanar Rasul, ka kara da Suratul Kafirun guda uku, Ikhlas da Falaki da Nasi guda uku, sannan ka karanta addu'o'in da manzon Allah yake istishfa'i da su. Da ikon Allah in aka ba yaro ya sha yayi wanka, tsawon sati za a ga canji in Allah ya yarda. Mun fahimta? Hanya ta nawa kenan? Ta bakwai, shi da mutun yayi amfani da habatus sauda. Habat, mutun ya dinga hada habba da zaitun, ya dinga shan man su, ko ka dinga hada, ko ka hada habba, man habba da garin kistul hindi da kuma man zaitun, mun fahimta ko? Da kuma garin habatu sauda, sai ka sanya huri ɗaya, ka cakuda, ka dinga karyawa da shi, ka kai basmala ka sha. Da ikon Allah subhanahu wataala zaka samu mutun zai warke da duk wani abu da ke cikin sa na sihiri. Hanya ta takwas, amfani da shajaratul jin, tumfafiya. Mutun ya samu tunhahiya, kusan tunhahiya dai ko? Mutun ya samu tumfafiya iccanta, sai ya ruwan zafi ya wanke ta da gishiri, sai ya samu madara, sai ya sanya ciki, ya karanta ayatul fakusir, ya karanta, zai ga mamaki. Hanya ta tara, amfani da madara. Ka samu madara ko tarakuma, ka samu tafarnuwa, ka dafa su, ka karanta Qur'ani ka sha, da iko Allah mutun na warkewa da sihiri. Hanya ta ƙarshe ta 10, jama'a, shine kakkai wasa da karanta duk abin da ka iya na Alqur'ani mai girma. In zaka dinga karantawa ka sha duk abin da bakinka ya na Alqur'ani, da ikon Allah da niyyar Allah ya warkar ka, zaka samu sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Sun cika 10 ko? Tilka asharatun kamila. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.